Miliyan 90 ake zargin shi. Amma Akpabio, EFCC ta ce tana da fayil, ana zargin shi da sace kuɗi ko kuma wato almundahana da kuɗi sun kai biliyan 500, a biliyan 100. Sannan kaga amma kuma gwamnatin Tinubu ta bashi Senate President. Zargi na farko, wato edita, cewa ake akwai kuɗin siyan mota, motan shi na office lokacin yana shugaban ita wato hukumar inshora ɗin ƙarƙashin shugaba Buhari. A budget wai an saka miliyan 30 ne za a siya, shi kuma ya approving aka siya na miliyan 49. Kaga akwai ƙarin kamar miliyan 19, amma ba cewa aka yi ba a siya motar ba. Kuma mutuna motar nan ba tashi ba ce, motar office ce, sai dai zargin da ake masa a budget an saka miliyan 30, shi kuma ya siya na miliyan 49. To bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wani shirin na Fashin Baki a wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, yau ranar 10 ga watan Sha'aban, hijiran manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya daidai da ranar 9 ga watan 2, wato watan February kenan, miladiya haihuwar Annabi Isa na da shekara 2025 idan lissafin ya inganta. Kamar yadda 'yan uwa suke gani, muna tare da edita Jafar Jafar, wanda shine shugaban gungun jaridun Daily Nigerian na Hausa da na Turanci, kuma muna tsaron shigowar sauran abokan tattaunawa insha Allah, kuma idan suka shigo za ku gansu in Allah ya yarda. Ni sunana Bukarti, kuma kamar yadda sanarwa ta gabata, yau muna da maudu'ai da dama, kuma edita, abin da muka tattauna a cikin group lokacin da muke maganan maudu'an haka, na ga mutane ma suna cewa wato lalle maudu'ai suna da yawa yau, kaga sai mun kula da lokaci sosai.
Haka.
Ko da yake na ga waɗansu suna cewa wai mun damu da sa wai Gaza, bai kamata mu dinga sa Gaza ba, wai mu mun damu da Larabawa, su ba su damu da mu ba. Ina ga wanda duk yayi wannan tsokaci bai san matsayin masallacin Qudus ba ne ga musulmai.
Haka.
Tunda shi wato inda ake magana wato Gabas ta Tsakiya ko kuma inda ake rigima akai, guri ne mai matuƙar daraja ga musulmai da Kiristoci da kuma Yahudawa, kowannensu a tarihinsu guri ne mai matuƙar muhimmanci. To kaga shi musulmi gare shi ai masallacin Qudus shine masallaci uku mafi daraja a duniya. Wato gaba ɗaya, kuma a nan ne aka yi Isra'i da Mi'rajin manzo sallallahu alaihi wasallam. Har Alƙur'ani yake ce mana subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Sai ya ce allazi barakna haula. To kaga wanda duk yayi tsokaci, kuma na ga sunan musulmai ne da shi, da wanda ba musulmi ba ne sai ka mai uzuri ka masa bayani. Amma musulmi ya ce ma wai ka damu da Gaza, to ina ga bai fahimci tarihin abun ba ne a addini, ba maganar Larabci muke.
Kuma dan wani kana musulmi, wani dan bai damu da kai ba, kai dai ka sauke haƙƙinka a matsayin
To kai din ka damu da shi ne dan Allah ya baka lada ko dan shi ya soka? Dama ai dan Allah ya yarda da kai, kai ka so shi ko?
Haka ne.
Yawwa, abin nan malam mai al-Akhdari ne yake cewa wa an yuhibba lillahi wa yaghdiba lahu ko? In za ka so mutum lalle ne ka so shi dan Allah, in kuma za ka ƙi shi sai dai ka ƙi shi dan Allah. To kaga to kuma shi yasa mu kaga ai ba cewa muke Yahudawa su bar gurin ba, ba cewa muke Kiristoci su bar gurin ba, guri ne mai matuƙar tarihi ga dukkan su, kuma kowanne suna da guraren bauta masu tsarki a gurin. Kaga kenan ƙoƙarin a zauna lafiya ne, kowa ya riƙe ɓangaren da yake da shi, ba wai a ce za a kori wasu ba. Saboda haka wato muna ganin Gaza na da muhimmanci, kuma yau in Allah ya ba mu aron lokaci za mu tattauna, kuma gaba ma za a gan mu da maudu'in Gaza insha Allah.
Yes.
Edita, kafin sauran abokan tattauna su shigo, ina ga sai mu rankaya ko?
Eh, kawai mu ɗauki hanya.
Eh, insha Allah. To maudu'in mu na farko abin da ya shafi kama Professor, wato Professor Usman Yusuf ne, tsohon shugaban wato hukumar inshora ta Najeriya, inshorar lafiya ko ta Najeriya. Kuma wato wanda aka san yayi ƙaurin suna wajen adawa da gwamnatin shi shugaba Tinubu ɗin, EFCC ta kama shi Da waɗansu zarge-zarge guda biyar, ta gurfanar da shi gaban kotu, daga nan ma aka aika shi kurkuku. Kuma kama shin da aka yi ya tada ƙura sosai a fagen siyasa, musamman na arewacin Najeriya, ya kuma wato sa ko kuma ya jaza kace na ce tsakanin Hajiya Naja'atu Muhammad da wato mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro. Amma edita, mu fara da kama shi Professor Usman Yusuf. In na ce edita, edita Jafar nake nufi. Barka da shigowa, edita Naziru Mikael.
Yes.
Barka ku dai, barka.
Yawwa, barka ka dai. Yawwa. Abin nan wato edita, mu fara da kama shi Professor Usman Yusuf ɗin, yaya kaga kama shi da kuma gurfanar da shi da aka yi gaban kuliya?
To abin nan wato abin ya yi min kama da abin nan a wata magana da Hausawa kan cewa abin nan wai kaman ka ce wa mahaukaci baka duka.
Eh, na ji.
Sai ya ce har ka tuna mun.
Na ji, na gane na.
Ka gane abu, shi kuma sai ɗauko sanda ya ce har ka tuna mun.
Eh, har kun tuna
Ka fahimta? Eh.
Sai je sai shirin duka kenan.
Sai shirin duka. Ka fahimta? So adawar da wato ƙarar ta fito fili cewa a waɗanda ake bi a gindi a gindi 'yan adawa ne, ko kuma waɗanda suka wato yi adawa da shu don ko kaga ko Yahaya Bello da ake ganin ɗan APC ne, in ka duba kafin zaɓe babu irin adawar da bai nuna ba kafin a samu a shawo kan shi ya zo ya bi tafiyar gaba ɗaya. Don shi ma tare suka yi takara da Tinubu.
Haka ƙwarai, ya nemi takarar Tinubu shugaban ƙasar samari ba da 'yan fim.
Yawwa, kuma za ka gani wato har kwaikwayon Tinubun ya riƙa wasu halayyarsa haka da yafa babbar riga da yake yi haka, shi ma za ga ya zo yana yafawa. So duk irin waɗannan abubuwan ya dai ba su wato ba ƙaramin matsala ya ba su ba kafin zaɓe, kafin a shawo kan shi. Daga baya da ya ga alama ga inda abin ya dosa, dole haka ya haƙura. Su kuma 'yan adawa in ka duba za ka gani wato Professor Usman Yusuf yana daga cikin waɗanda suke da kaifin basira wajen wato isar da saƙo.
Haka.
Idan ka ji yadda yake yin magana musamman ga abin nan a turanci, za ka gani saƙon nashi yana zuwa kuma yana fito da maganganu filla-filla.
Haka.
Yawwa, wanda abin yana ba ƙaramin taɓa gwamnati yake ba. Sai suka ga a to ai tunda ba za a rasa akwai wani ɗan laifi da aka taɓa tuhumarsa da shi a can baya, bari mu karkaɗe fayil ɗin shi, kamar yadda muke cewa mun ji zazzaɓi, ka fahimta, an karkaɗe fayil ɗinka.
Karkaɗe fayil ɗin mutum haka.
Yawwa, to su ma EFCC duk kusan kowa yana da fayil in dai ka taɓa riƙe abin nan muƙamin gwamnati. In EFCC tana so ta kama ka ko tana so ta tuhume ka, ba ta kama ka ba, in tana so ta tuhume ka da laifi, wallahi Bulama zai wahala a rasa wani dalilin da zai sa a ce an tuhume ka, saboda tuhuma
Musamman ka riƙe muƙamin gwamnati.
Eh, ai ba mu da adalci ne Bulama. Abin da bai dace a tuhume ka da shi ba.
Haka.
Ka fahimta? Mu mun iya cin amanar aiki, kamar yadda 'yan sanda za a ga sun tuhumi mutum da laifin da bai dace su tuhume shi da shi ba.
Haka.
Kamar da ake da in suka yi bincike su gane kai wannan laifin ai ba zai tsaya a gaban alkali ba, wannan kawai mu haƙura. To su ba sa wannan yawanci.
Haka.
Ya dace a tuhume kan, bai dace a tuhume ka ba don a ɓata ma suna ko kuma domin a kai ka kurkuku. Sai ga an kama ka an tuhume ka, ka zo kana ta kokowar yin belin kanka, duk waɗannan abubuwan.
Kuma an ɓata ma suna.
Yawwa. In dai manya-manyan waɗanda aka gansu a fili Bulama suna ɗaukar kuɗin jama'a. Ga su a gindin gwamnatin nan suna yawo ƙiri-ƙiri. Ka fahimta? Suna abin da suka ga dama.
Haka.
Ni ina mamaki wallahi Bulama, ni Allah nake tsoro Bulama, na ce a to yanzu ni yanzu a ce ni ne shugaban EFCC Bulama. Sai nake kallon ga wannan abin da ya yi ya fi na wannan, amma wannan saboda shi ba ɗan jam'iyyar da take mulki ba ce, ko kuma ba shi da alaƙa, ko kuma yana adawa da wanda ya bani wannan kujerar.
Saboda haka zan masa bita da ƙulli.
Sai na yawa sai na zaɓe shi, sai na je na masa bita da ƙulli. Shi kuma wancan na bar shi, ina kallon shi kirikiri, ina kallon shi, ban ce shi ai ba za ka taɓa shi ba.
Haka. To bari za mu dawo kanka, Edita Jafar. Abin nan, Edita Naziru, ban san yadda kake kallon abin ba. Kafin ka zo yadda kake kallon abin, bari dan ba da context kaɗan. Na ga da yawa suna magana cewa ai an kama Professor Yusuf ne saboda 700,000 ko kuma miliyan 17. Amma wato in ka kalli tuhume-tuhume da ake masa, tuhume-tuhume ne guda biyar wanda kuɗin jimillansu ya kai miliyan 90. To amma kamar yadda Edita Jafar ya ce, miliyan 90 ake zargin shi. Amma Akpabio, EFCC ta ce tana da fayil, ana zargin shi da sace kuɗi ko kuma wato almundahana da kuɗi sun kai biliyan 500, a biliyan 100. Sannan kaga amma kuma gwamnatin Tinubu ta bashi Senate President. Haka misali in ka ɗau ministoci, ai a nan ma mun tattauna yadda tsohon shugaban EFCC Bawa ya ce akwai zargin sama da biliyan 70 a kan tsohon gwamnan Zamfara Matawalle, wanda Tinubu ya bashi minista. Haka ministan jin kai da yake kai yanzu, abin nan, ministan cikin gida da yake kai yanzu, wanda yake kamar ɗan lelen shi Tinubun ne. Ministan jin kai da aka sauke, Betta Edu, ta ba wa kamfanin shi kwangilar miliyan 500. Wannan a tsaye cin hanci ne kai tsaye, kana minista akan minista, kuma wani minista wanda yake kai shi kuma ya baka kwangila. Haka an fito da takardu da suke nuna kwangilar Kalaba zuwa Lagos da Tinubu ya bayar wajen tiriliyan 17, ɗan shi ne daraktan kamfanin, ko kuma yana ɗaya daga cikin daraktocin kamfanin, kuma suna da hannun jari shi Tinubu da ɗan shi a wannan kamfanin, amma aka ba su aiki. Wannan ma kai tsaye haramun ne a dokokin Najeriya. Amma duk sai aka rufe ido akan waɗannan, da wanda ya faru a lokacin Tinubun da fam malala so 100 na Akpabio, da fam malala so 70 na Matawalle, sai aka zo ana bin Professor Yusuf wanda ake zargin cewa miliyan 90 wai ya yi ba daidai ba. Kuma a gaba ɗaya charges biyar na EFCC, Editor Jafar, in ka duba, ba inda aka ce sace kuɗin yayi, ba inda aka ce cinye kuɗin yayi. Cewa ake ya ba da kwangila da su amma bai bi ka'ida ba wajen kwangilan. Ba fa cewa ake bai kawo kayan ba, ba a kawo kayan. Guri ɗaya da ake maganan wato abin da ya faɗa bai ci gaba shine wai akwai training da ya bayar, an ce mutum 90 za a yi training, wai an yi training 45. Kai Edita Naziriya kake gani? Na so in ba da context ɗin kafin mu shiga mu ji yadda.
Eh, gaskiya context ɗin da ka bayar yana da muhimmanci a Bulama, saboda dama yana ɗaya daga cikin abin da yasa abin da na so in yi magana a kai.
Na ji.
Mu gaskiya duk wanda yake ɗan Najeriya ne mai kishin Najeriya ba zai so a ce wani ya yi laifi an hana kotu ta bincike shi ba, ko kuma an hana biwa Najeriya ko talakan Najeriya haƙƙinsu. Wani ba daidai ba ko ya saci kuɗin gwamnati ko wani abu ko ake zargin yayi. Wannan abu ne da ya kamata a yi, domin shi kansa wanda ya yi ɗin an taimaka masa idan aka samu aka yi masa hukunci tun a nan duniya kafin a je lahira, ko ba haka ba? Eh, to amma kamar yadda kuka yi magana shine in za ka yi yaƙi da cin hanci da rashawa, ka yi shi tsakani da Allah, ba sani ba sabo. Duk wanda ya bi abu ta kansa. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawwa. Amma idan ba za ka yi haka ba, to zai sa 'yan Najeriya ma ba za da sauran al'umma ba za su yi imani su kuma yadda da abin da ake cewa za a yi ba da kuma wanda ake yi. Za a ga cewa ana ɗaukar wanda aka ga dama ne, an ware 'yan bowa, amma an ware 'yan mowa. Saboda haka babu. Baya ga wayannan ministoci da kai, ita wannan EFCC kanta, ba ita EFCC nan ce aka zo aka yi ta abubuwa, an mata petition, an yi wa yanzu abubuwa irin na zargin da aka yi wa tsohon gwamnan Kano Ganduje da sauran mutane da waye da 'yan siyasa gasu nan na gwamnati, da shi Ojo ɗin ministan cikin gida da sauransu da yawa, da shi ma Tinubu tun kafin ya zo. Abin da ya sa na ja ai ta zo take wannan maganganun kenan da kake magana akai. So ai ya kamata a ce EFCC ta fito ta yi abin da ya kamata, ta binciki wanda za ta bincika duk matsayinsa. Shi yasa aka batta independent. Ai bata ana ganin cewar ko shugaban kasa ba zai iya cire shugaban ba, ya shugaban ba, dole sai an je Senate, sai an yi wa duk irin wannan, saboda a bata ƙarfin da za ta yi aikinta ne shine. Amma mun san cewar Akwai tasirin siyasa a ciki. Wallahi akwai wani tsohon gwamna da muke magana da shi kwanaki can da daɗewa, da ya ban labarin irin bita da kullun da EFCC suka yi masa, suka bi diddigin duk irin abubuwan da ya yi, da irin har mutanensa na gindinsa da waye, har ɗan sanda odilinsa da waye, sai da suka bi aka tsare, aka ce musu tambayoyi, aka yi wane ne, aka ce an ba su fili, an yi waye duka, aka ɗauko irin in za ka ɗan yi, in za ka sauka ɗin nan, ai irin ɗan wanda suka yi ma hidima, ka ɗan babba ka za ka ɗan yi, ka gane, ko a ba su wani fili ko wani abu dai haka dai, tunda ƙananan ma'aikata ne.
Haka.
A can sai da aka ba duk irin abubuwan da ɗan fili ne aka ba su, sai da aka ba aka ɗauko takardun dai, ana so a tabbatar cewar ko dai ya ba su ne da sunan sa, ba wai su ɗin ya bawa ba. Suka bi suka tabbatar ba su samu komai ba, amma duk da haka sai da suka yi wannan abin da kuke magana na media trial, ina ɓata musu suna, aka zo aka ce an gayyato shi, kuma har yanzu nan da muke ma magana da shi ba su kai shi kotu ba, ba su yi komai ba. Amma a ranar sun zo sun faɗa, sun tura yan jarida, ba su ma faɗa ba, suka yi leaking abin da yan jarida cewa ai an gayyato wane, ai wane ya wane ya an yi wa, kuma ba a har gobe ba a sake mai magana komai ba. Yace shi abin da yake kona masa rai, har gobe ba a zo an kai shi ba, an ce wai gashi amma an ɓata masa suna.
Ai ina ga ba a same shi da komai ba ne, shi yasa sai aka yi.
Eh, an ya ce binciken da suka ya kamata a ce ya isa, sai su haƙura, saboda ba irin binciken da ba a yi mai ba na ya kutta kut. Ka gane ai. Har wasu kamfanoni private da aka zo aka suka yi aiki a lokacin mulkinsa, sai da aka je aka yi raiding ɗinsu duka, aka yi komai, suka bayar da takardun da duk ya kamata su bayar. Ka gane ai, shekara kusan 4 fa aka yi ana wannan.
Eh, Malam Naziru, ba ka ga kwanan nan abin nan su jami'an hukumar ne ake kama su da yin sata ba ma?
Ka gani?
Haka.
Ƙwarai kuwa.
Kowane makon ma ka ɗan taɓa wannan.
A jihar Lagos ba mai kula da kayayyakin da aka karɓe daga wajen ɓarayin gwamnati ba ya je ya sace daloli sun kai wajen kimanin dala 400,000 da pounds da dala. Sannan aka ɗauke gwal da ya kai na wajen biliyan 1. Gwal ɗin fa lokacin ni an gaya mun, akwai wani jami'i da yake bani labari, har sunan mai asalin gwal ɗin ya faɗa. A lokacin su ne ke mulki. Ka fahimta? So ya ce gwal ɗin na matan ne.
Na je.
Aka kama shi kuma aka yi rufa-rufa, shugaban ƙasa da ke abin ya shafe shi, sai aka san yadda aka rufe maganar. Har aka samu final forfeiture, Bulama, ta gwal ɗin da ya kai wajen 1 billion, Bulama.
Biliyan 1.
Eh, babu wanda ya fito ya showing cause ya ce ai nashi ne, ya ce wannan abin nawa ne. So an samu final forfeiture na wannan Gwalagwalan da
Eh, gold. Ma'ana an ka ce final forfeiture, kotu ta ba da umarni na ƙarshe cewa a ƙwace wannan gold.
Tunda ba wanda ya zo ya ce nashi ne.
Ya ce
Nashi ne.
To haka aka yi a Kaduna. Shi ma mai kula da wajen adana exhibit, abubuwan da aka karɓe a hannun masu laifi ko kuma waɗanda ake zargi, shi ma ya ga galala. A tashin farko dai an ce ba a ga dala 30,000 ba. Ana ganin ba a ga kuɗin ba, sai aka kira shi. Da aka kira shi ya zo, yana zuwa ofis sai aka ce an zauna a conference, to kai ya ba a ga an yi audit, ya ba a ga abin nan, ya kuɗin nan suka zama haka? Sai ce a ai kaza kaza, a je a sake ce ya dan taking excuse, bari ya shiga ya fitsari. Har yau ba a gan shi ba.
Ah, ban gane ba a gan shi ba, cewa yayi?
Ya gudu. Wai ma'aikacin EFCC
ba a so a gan shi ne, editor.
Ba shi da guarantor, ba shi da EFCC wasa ce za a ɗauke ka aiki haka kawai.
Ai an ɓata abu ne, an ɓata lamari, Bulama. Wato ɗaukar aiki a irin waɗannan wuraren, Bulama, 'yan siyasa sun ɓata abubuwa da yawa.
Haka ne, haka ne.
Akwai 'ya'yan talakawa wanda suka dace, ka gane, ba su da, amma ba su da wanda zai tsaya musu su samu akasari.
Haka.
Sai ga ba abu ka'ida an tace ba. Duk da ɗan mai kuɗin da ɗan talakan duk ba, akwai na gari akwai na banza, ko wani ɓangare akwai. Amma idan da za a yi bincike sosai, a yi background check akan mutum da zai nemi aiki a irin waɗannan wuraren, bai kamata a ce kowa da kowa ake ɗauka ana ba shi aiki ba.
Haka, edita, kafin ka shiga wani gurin kuma lokaci yayi ka kama ce mana lokaci yayi, bari in yanke ka mu dawo kan So nake in karanto kamar guda uku daga zarge-zargen da ake wa Professor Usman Yusuf saboda mutane su fahimci abin kuma ya zama mun yi adalci.
Yanke ni Bulama.
Zargi na farko, wato edita, cewa ake akwai kuɗin siyan mota, motan shi na office lokacin yana shugaban ita wato hukumar inshora ɗin ƙarƙashin shugaba Buhari. A budget wai an saka miliyan 30 ne za a siya, shi kuma ya approving aka siya na miliyan 49. Kaga akwai ƙarin kamar miliyan 19, amma ba cewa aka yi ba a siya motar ba. Kuma mutuna motar nan ba tashi ba ce, motar office ce. Sai dai zargin da ake masa, a budget an saka miliyan 30, shi kuma ya siya na miliyan 49. Wanda in ka ce wannan laifi ne, an yi budget ne Tinubu ya siya jirgin biliyan 5, wannan abin nan, wannan yacht ɗin da ya siya.
An ce kamar tun kafin Tinubu ya zo aka ce an siye shi.
Eh to, amma jirgin saman kuma fa?
Wanne ne wanda daga baya aka kai supplementary budget dan yayi kabarin? Jirgin sama ne ko na ruwa?
Jirgin sama ne wannan.
A na ruwa ai, na sama ba wani budget da aka kai yayi complimentary ko an kai budget.
To dai a zargi na biyu da ake wa Professor Usman Yusuf shine cewa wato yana shi shugaban wannan hukuma ya ba wa wata gidauniya GK Kanki Foundation, wai ba tare da ya bi ka'ida ba ya ba ta kwangilar miliyan 10. Kuma wannan kwangilar ta miliyan 10 ta wato horas da waɗansu mutum 90 ne aka ce, amma kuma mutum 45 aka yi wa training ɗin. Sai kuma zargi na uku, biyar ne kamar yadda na ce, ko da yake su kansu EFCC a abin nan a website ɗinsu guda huɗu suka kawo, duk da yake su sun ce biyar ne. Na ƙarshe suka ce wai akwai wani kamfani wanda wani wanda yake nephew kamar shi Professor Usman Yusuf ne, kawun shi kenan ko? Wanda wai ya bashi wato kwangila, ya ba wannan kamfanin kwangila ta naira miliyan 17,500. Wannan ana zargin cewa ita wannan Labbaik Nigeria Limited kamfani ne wanda nephew ɗin shi professor ɗin ne yake da ita, wato Khalifa Hassan Yusuf sunan shi, aka ba ta kwangilar miliyan 17,500. Kaga waɗannan zaka iya cewa abubuwa ne da wato a ƙarƙashin dokokin Najeriya akwai ba daidai ba a cikinsu. Shi yasa ba zama muke a nan mu wanke Professor Usman Yusuf ba, ba mu san abin da ya a office ba, ba mu san shaidun da EFCC suke da shi akan shi ba. Kuma waɗannan abubuwan da na karanto zargi ne, ba a tabbatar ba, kuma ba mu san ma ko akwai shaida ko babu shaida a kansu ba. To amma in ka ɗauka akwai shaida ma, in ka ce za ka kama shi ya ba wa nefin shi kwangilan miliyan 17, ka fara da kama Tinubu wanda ya ba ɗan shi kwangilan tiriliyan 17.
To amma Tinubu yana da abin nan, me ake cewa, kariya.
Immunity. Eh to ba za a ko ɗaga masa karama na su yi su ce wannan abin da ya ba, an ce ba ana bin due process ba.
A Senate da majalisa za su iya bincika kuma za su iya ɗaukar mataki.
To in Tinubu yana da kariya, shi wannan ministan na cikin gida da ministan jin kai a wannan gwamnatin ta bashi kwangilan miliyan 500 fa. Edita Jafar,
Kuma ministan da aka cire ɗin tana nan ai, ba a mata komai ba.
Kwangilar da aka bashi.
Na'am?
Na ce ka san kwangilar da aka ba ministan cikin gida ai ko? Ta miliyan
Ta consultancy ce ko ina ko?
Wai kwangila ce fa aka bashi na tantance wanda gwamnatin Tinubu za ta ba 40,000 40,000.
Eh.
Wai kwangilan miliyan 500 aka bashi, aikin shi shine ya tace wanda za a ba taimakon 40,000 40,000 na jin kai.
Kaman Bulama ne a ce zaka ci tuwo, ka siyo ɗan garinka, ko in ce ka siyo yar dawa ka kwano ɗaya ka niƙa, sai ka je ka sai rariya ta 30,000.
Yawwa.
Ka gane, ka zo zaka dan ka tankaɗe kulu wanda
abin nan dawar 500.
Yawwa.
Kuma ba akwai rariya sun kai guda biyar a gidan dama tunda ita da za su tantance wanda za a ba taimakon tallafin.
kuma har yanzu ya samu kuɗin An fara bayarwa ne, Bulama?
Tallafin jin kai ina ba suna cewa sun bayar ba, gwamnatin Tinubu ai suna cewa sun yi cash transfer
na biya na yan power mama na su ma waɗannan da suka an ci sun yi.
To ka san me kariyar minista, ka san me kariyar ministan cikin gida a Channels TV da na gan shi? Wai ya zo ne a Channels TV yana cewa ai ya sauka daga daraktan wannan kamfanin. Shi a holder shi ne mai kamfanin da shi da matarsa.
Shi ya ce matarsa ce kawai.
Darakta ce. Na?
Matarsa ce kawai a ciki.
Amma shi ya sauka.
To, shi ɗin ma ai daga shugabancin ya sauka, amma har yanzu yana cikin shareholders. To, dan renin hankali, shi kwangilan miliyan 500 aka bashi, amma yanzu a lokacin Buhari ne ake cewa professor ya bada kwangilan miliyan 17. Miliyan 17 ba da miliyan 500. Ba miliyan 70 nake cewa, ba miliyan 100 ba, miliyan 500. Ministan da yake kai yanzu ɗan lelen Tinubu. Ita kuma ministan jin kai aka kore ta, shi aka bar shi ya ci gaba.
Ita ma wato
Ita ma ba kai ta kotu ba ai.
A'a, ita ma fa ba dan wannan an
Ba dan wannan aka sallame
ba dan an kori ɗayar ba, wa take da suna wacce take riƙe hukumar Eh.
'Yan Katsinan nan.
Wadda take riƙe da hukumar.
Yawwa, ai reshe ne biyu da mujiya.
Wace ce?
Haka.
Ka fahimta? Ita waccan, ita Betta Edu tana so sai duk yadda za ta yi ta sa a kori waccan saboda ta hana ta rawar gaban hantsi. Ka fahimta? Ita wajen ta kuɗin yake. Ka fahimta? Ita waccan da take riƙe hukumar, menene, na manta sunan.
Kamar dai ministan ilimi ne da TETFund. Kaga TETFund tana da kuɗin ta direct da yake zuwa mata, suna sharafin su.
To da ta je ƙoƙarin ta cire ta, sai ta yi nasara ta sa Tinubu ya cire, ya dakatar da waccan. Aka dakatar da waccan, ita kuma ta ce, "Au, haka ne?" Sai ta fara fito da dukkan laifuffukan da Beta ta yi, gashi.
Sai allura ta tono garma.
Ta biya kuɗi, ta hau jirgi, wai ta je Kogi, ta je ina, je to inda ta je, ina airport yake a wajen ko? Ka gane?
Inda ba airport.
Kuma Jirgin haya aka hau. Kuma ba matsalar ba su ce wai private jet suka ɗauka charter ba. Jirgin haya aka hau.
Jirgin haya aka
Kuma ba wani jirgin haya suke zuwa Kogi.
Commercial ne. Amma su wannan asatar ma jahilai ne. To kaga ba kamar yadda na ce, dukkanmu ba wanke Professor Usman Yusuf muke ba, ba mu san abin da ya ofis ba. Kuma kamar yadda Edita Jafar ya faɗa, in har mutum ya riƙe ofishin gwamnati, to yana da wuya a ce babu bunu a gindin shi. In ya kawo gudunmuwar gobara.
Wallahi Bulama, ko babu, abin da yake magana, ko babu.
Ko babu za su binciko. Tunda waɗannan ai za a ga ba sata bane kai tsaye, amma gashi an
Yawwa, za a san yadda aka sagalo saboda ana neman ka. Akwai abin da ake cewa in kana so ka rataye kare, sai ka bashi sunan wani sunan daban dan ka rataye shi. Ka fahimta? So to haka ne su ma nan in suna so su kama ka da laifi, duk yadda za a sargafo wani abin da a gaban shari'a ba laifi ba ne.
Haka. Ko kuma a gaban shari'a zai iya zama laifi, amma dai ba abu bane mai girma da za a ce har za a abin nan.
To.
To kaga abin da nake magana, ba wanke shi muke ba, amma idan akwai wanda aka ba kwangilan miliyan 500 a ƙarƙashin Tinubu, shi Tinubu Allah zai fara tambaya a kai, koko dai akan miliyan 90 a lokacin Buhari Allah zai tambayi Tinubu? Idan ma a lokacin Buhari Allah zai tambayi Tinubu ko kafin shi, to ya fara da Akpabio mai miliyan 100, ko kuma ya tafi gurin gwamnan Zamfara, tsohon gwamnan Zamfara mai miliyan 70, ko ya tafi gurin tsohon gwamnan Kano Ganduje
Biliyan 70.
Biliyan 70, ina miliyan 70, biliyan 70 nan kuwa biliyan 100, ko kuma ya tafi gurin su Ganduje. Amma dukansu ana ƙara musu mukami. To abu na farko kenan, yawan kuɗin da kuma sauran waɗanda aka kau da kai a kai. Abu na biyu shine mutumin nan ya yi ƙaurin suna wajen sukan gwamnati. Abu na uku, sai ka rasa cewa yanzu a ƙa'idar doka ba a riƙe mutum a hana shi beli sai in ana tsoron zai gudu ne ko kuma zai aikata wani laifin bayan ya fita. Yanzu Usman Yusuf baya makan kujera, ta ya zai aikata wani laifin in ya fita? Sannan ina zai gudu ya je? Zaka iya karɓe passport ɗin shi ma. To amma an tura shi kurkuku, an ce sai ranar kaza za a koma. To dai a taƙaice mu muna ganin wannan ba daidai bane ba, kuma ƙoƙari ne na rufe wa 'yan adawa baki. Kuma da a ce ba a adawa, da adawa haramun ne, da Tinubu yanzu baya ma duniya. Wani irin adawa ne ba su yi gwamnatocin baya ba?
Ai Bulama, adawar da APC ta yi wa PDP, Bulama, wallahi ina ga
Musamman Jonathan.
Lokacin yawa adawar da Jonathan ya gani, Bulama, Bulama, ni ina ga ba a yi shugaban da ya samu adawa irin ta Jonathan ba, Bulama.
To ko Tinubu ko
Lokacin su Lai Muhammad ana yi, su Tinubu suna yi, ka gane, kowa yi yake yi daga all front, haka aka sa Jonathan gaba, malam. Ka gane, sai da ba
Kuma ya Jafar ma shi ba ya faɗa ba, Tinubu ma ko sanarwar da ya bayar yau yana taya tsohon gwamnan Ekiti Fayemi murnar cika shekaru 60, ai ya faɗi irin rawar da suka taka, gwagwarmayar da suka yi wurin Adawa da mulkin soja da sauransu da lokacin har yake cewa sun yi da tare suka yi gudun tsira da sauransu.
To kuma don kidahumanci su wannan ya ƙara musu ma da wato tsada a siyasance, har ma suke alfahari da abin, har ma suka zo suka zama shugabanni. Wannan bai kashe su ba, bai hana su zama abin da Allah ya kaddara su zama, amma suna ganin in suka musguna waɗansu kaman waɗansan suke cutarwa. Yanzu ba ƙara wa shi Professor Usman ɗin farin jini suka yi arewa ba a wannan makonnin. To kuma wani cikin wannan sai muka ji, kaga ai garin kare Professor Usman Yusuf ne Hajiya Naja'atu ta ce ai shi Ribadu ya taɓa cewa Tinubu shi ya fi kowa cin hanci a gwamnonin Najeriya. To kuma sai aka ji shi lauyan Ribadu, nan Dr. Raji SAN, ya tura takarda cewa Hajiya wato Naja'atu ko ta janye ko su yi ƙararta. Ta kuma fito ta ce ba za ta janye ba. Daga nan ana dai ta je zuwa ana dawowa. Kuma wato in ka kalli videos ɗin za a ga cewa lalle Ribadu ya yi magana mai kama da wannan a baya, cewa ga abin da ake zargin su Tinubu a kai, amma shi yana cewa bai yi ba. To kuma su Malam Nasiru El Rufa'i suka shigo, su kuma suna cewa ai ya kamu da cutar mantau ne, yasa ya manta cewa ya yi waccan magana. To amma abin da zai baka dariya, edita, a 2010 kuma ita Naja'atun ce take cewa wato Ribadu mutumin kirki ne na gaske lokacin da take masa kamfen.
Haka siyasa kenan ai.
Dan Allah. Kaga in ka ce akan Ribadu ya zama mutumin banza dan ya ce Tinubu mutumin banza ne, ko kuma da cin hanci, yanzu kuma ya ce bai faɗa ba, to ke da da kika ce wa mutane Ribadu mutumin kirki ne, yanzu kin zo kin ce mutumin banza ne fa. Kuma duka bayan an yi abin da kike zargi ne. Ko Ribadu ba sai da ya gama EFCC 2010 har ya tsaya takarar ba?
Kwarai kuwa.
Ta zo tana masa kamfen tana cewa mutum ne mai character, mutum ne nagartacce, nagartaccen mutum ne. Ina jin ma bari in duba turanci.
Ka gane?
Na'am, editor.
Seriously.
Kuma ba ta soke shi ba ne yanzu akan aikin da yake yi ne yanzu.
Wai a lokacin duka jam'iyyar da Tinubun ya kirkiro ACN ɗin, ita ma a cikinta take.
Ita ma a cikin ACN ɗin take lokacin ta manta Tinubu dan cin hanci ne.
Duk tare suke.
Haka ita ma tana da cutar mantau ɗin kenan. Ina ga warkewa ta yi daga cutar mantau.
Na kalli abin a siyasa, kowa yana iya yin duka irin waɗannan kurakuran. Za ba ma ko ba abin nan ba wai kuskure za a kira shi ba. Duk lokacin da baka cikin wata tafiya ko kana waje, an ce wato na waje an ce ya fi ganin kaman kallon
Ya fi ganin cinta.
Ina so kake kai wa 'yan siyasan nan sauƙi sauƙi, munafurci ne da iskanci da rena mutane hankali.
To ai kaga manya ne ba
iskanci ne kawai.
Ba za ka ci haka ba.
A mu za mu faɗa, edita. In aka ce kaga dai yanzu ana ta cewa ai ga abin da Ribadu ya faɗa a baya, sai kuma ina ni sai na ga labarin Daily Trust tana kiran shi a man of integrity a 2010 lokacin da take wa Ribaɗan campaign, kuma a lokacin da shi da ita duka a jam'iyyar Tinubu suke.
Haka.
To,
A lokacin.
No, ai ita asali ma ko a wannan tafiyar asali ai da ita aka fara tafiyar Tinubu, ba tana cikin darakta ce a campaign ɗin ba, akwai wani ɓangare da take a ci kafin ta fita. Ko?
Eh, amma kaga ai za ka mata adalci a wannan, in mata ce a zaɓi Tinubu kafin zaɓen ta fito ta ce kar a zaɓe shi, ta ce ba zai wa arewa abin kirki ba.
Eh, to amma dai da tana ciki ake. Kuma sannan wannan batun sauya maganganu, yes, akwai yiwuwar akwai inda mutum zai iya sauya magana daga baya, amma kuma yanayin yadda yake faruwa a siyasar Najeriya ya yi yawa. Magana ta gaskiya. Kawai mutum ne in yau ba a biya ma buƙatar ka ba a nan, sai ka tsalle ka dira can ka wankin riga, irin abin da su Daniel Bwala suka yi misali. Yanzu irin wannan abu ne wanda Allah na tuba, ka gane, ba za kuma ya fi ƙarfin ma abin kunya.
Haka ne.
Gaskiya
Ka gane, in akwai abin da ya fi abin kunya muni irin wannan ne, ka gane. To saboda haka akwai su yayi yawa a Najeriya, a tsarin siyasar Najeriya. Ya kamata mutane su ji tsoron Allah in za a yi siyasa. Shi yasa zaka ga sai mutanen kirki sai ka ga suna ƙara gujewa harkar, saboda suna ganin cewa kamar an lalata ta, kuma wannan ba shine uzuri ba. Magana ta gaskiya, dole a samu mutane masu kirki wanda in sun zo sun yi magana, in magana ce ta policy ka zo ka canja, maybe ka ce ka a cire subsidy, yanzu daga baya ka ce wasu abubuwa ka samu ilimi na musu ya kamata a cire abubuwa ne, wannan debatable, za a iya abin nan, ka gane. Amma dai abubuwa wanda suke a zahiri ya kamata mutane su tsaya su ji tsoron Allah su yi su ta yanda ya kamata. Gaskiya, magana ta gaskiya ke.
Kuma gaskiya ina ga shi kan shi Malam Nuhu Ribadu, in dai siyasa zai yi, ya kamata fatarsa ta ɗan ƙara kauri. Kwanaki ma bana manta wane ne wani yayi magana akan shi, na ga an rubuta mai wasiƙa ko ya janye ko a kore shi, ya fito ya ce ya janye. Sannan kuma aka zo yanzu maganar da Hajiya Naja'atun nan ta yi, wa ya san ma ta yi kafin shi ya rubuta mata takarda cewa ta janye?
Ni ma dai gaskiya ban ji ba.
Ni ma ban ji ba. Sai da aka yi.
Rubuta a janye ɗin shi ya janyo kowa ya san maganar.
Ni ba ina ga maganar fa ta yi ta ne ko a DW Hausa ne?
Wato
Ko ma a TikTok ne, magana ce wadda ba a ma san an yi ta ba sai da ya rubuta takarda sai ya zama labari NSA yaro ya ba. Kuma in ka san Hajiya Naja'atu, ka san ba ta janye ba, to me yasa ma zaka ƙara
Ko shi ne yake da gaskiya ma ba za ta janye ba.
Ba za ta janye ba. Ko shi yake da gaskiya ba ta janye ba, bare kuma akwai maganar.
Gaskiya kam sai wannan ba ƙaramar shawara ba ce, Bulama, da ka ba wa NSA Nuhu Ribadu na cewa ya riƙa ɗauke kansa daga irin wannan siyasa haka ta gada. Ba kai ba kana gefe ma, ni na iya tuna tun kafin Ribadu ya zama NSA ma za ka yi ta ganin social media ana yaɗa wata magana a ce ya faɗa ko a ce ya faɗa kan Jonathan, ka fahimta? Haka zai fito ya ce a shi bai faɗa ba ko bai faɗa directly da bakin shi ba, amma za ka ga abin nan an fito ko ta hannun mai magana da yawunsa ko kuma ta wani shaƙiƙinsa a ce a'a, maganan nan fa babu inda ya faɗe ta, ko kuma a shafinsa na social media a faɗo a ce a'a, shi bai faɗi wannan magana ba. An sha yin waɗannan post ɗin. So in ka shiga harkar siyasa, ka fahimta Bulama, wannan harka ce da ta gaji irin waɗannan abin nan maganganun. Kuma ba wai kawai a Najeriya ba, ka fahimta, har a Turai inda aka ci gaba a siyasa za a ga cewa duk sun saba irin waɗannan maganganun. Ga wani su yanda suke faɗin ma ƙarya kake, ka gane, wani lied, ka gane, kaza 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 kaza.
Mu za a ga a tarbiyyar mu da addinin mu akan girmama
Mu za a ga muna ɗan sauƙaƙa harshe ma wajen abin nan ga manya dai haka, yawanci wanda suka san mutuncin kansu zai wahala ka ga ko Atiku ya fito ya ce Tinubu ƙarya kake Da Hausa misali, ko kuma shi Tinubun ya ce Atiku ƙarya kake, you are a liar.
Haka.
Duk waɗannan abubuwan muna ƙoƙari mu ɗan saka tarbiyya a cikin yadda muke faɗin kalaman namu, ka fahimta? So wannan ba ƙaramin kira bane mai mahimmanci kai sai ya ɗauke kansa, sai in ya ji ya nuna bai ji ba, kamar yadda kai magana.
Sai ka ji ka ƙi ji, ka gani ka ƙi gani.
Yawwa,
ka gani kuma ba sai siyasa ba. Yanzu kai da ni, Edita Naziri shi an fi son shi, kai da ni ma so nawa suka nawa ake mana duk sati a social media ma, maganar da baka san daga ina ta fito ba a ƙirƙiri.
Baka san daga ina ta fito ba, baka san daga ina ta fito ba.
Kuma sannan baya ga ma siyasa, kaga kamar shi a siyasan ma in Allah ya ɗaukaka ka, ka samu wani mukami, yanzu kamar shi saboda ana mukamin sa.
Mukami kuma ma da ce kusancin shi da ake fada da Tinubu.
Yawwa, kuma da kusancinsa da ake gani da shugaban ƙasa, wanda a zahiri ne tun kafin shugaban ƙasar nan ya ci kowa ya san yana da kusanci da shi. Ka gane? Saboda haka mutane da yawa wasu za su yi, kuma sannan in kawo mulki, wallahi ni ban ƙara fahimtar wannan ba sai zama na a Amurka ya sa da bibiyar da yadda nake bibiyar siyasar Amurka, musamman a lokacin Trump a karan farko, na fahimci cewar ashe wai a zo a zakulo wani abu da kai a baya ko ka faɗa, ai yana cikin abun nan, farilla ce ta siyasa. Kuma mutane da yawa sun rikito
ka sai an baka labari, suka ce dama an baka san tarihin ka baka shiga siyasa. Kuma wato kar mu tsawaita wannan da yawa, amma tun da kake jin me ba a faɗa ba akan Mamman Daura lokacin Buhari, me ka taɓa ji Mamman Daura ya faɗa akai? Abba Kyari, me ba a faɗa akan Abba Kyari ba dan Allah lokacin?
Malam Mamman bai taɓa abin nan ba.
Abba Kyari ba me duk gani matsalar Najeriya ma gani ake gaba ɗaya Abba Kyari ne.
Gaba ɗaya ma shine.
Kaga
kuma ko a lokacin nan zarge-zargen da ita Hajiya Naja ta yi wa Kashim Shettima ai yafi ƙarfin na maganan Ribadu.
Yafi hakika.
Boko Haram take cewa wai shi yake ba Boko Haram guri a gidan shi, wanda an san ba gaskiya bane, wanda suka san abin, amma bai ce in ba. To ko mu a nan edita a fashin baki kanta in wani yayi magana akan mu sai ga in ka zo nan kai maganar Ai ka ma amplifying muryarsa ne wanda ma bai san
Ai amplifying hakika.
To bare kana NSA ka rubuta wasiƙa ka ce wane ya janye, kuma Hajiya Naja, in dai ka san ta ko na kwana ɗaya ne, ka san ba za ta janye ba, sai dai ka kashe ta. Sai dai ka fille mata kai abinta.
Wannan shawara ce mai kyau, Bulama. Allah ya sa suna jin mu.
Amin.
Allah ya sa kuma ya ɗauka, kamata ya ɗauke kansa ya focusing akan ƙoƙarin da yake yi da tabbatar da cewa an samu tsaro da zaman lafiya a ƙasar.
aikin shi
Wannan ya fiye masa ma ya tsaya yana kula irin waɗannan maganganun, ko me aka faɗa a kanka. A kai dai ka san ba haka ba ne in ba hakan ba ne. Ka fahimta, in haka ne kai ka san haka ne. Kuma abin nan, duk abin da za a faɗa akan mutum, za ka gaskiya tana fitowa ta yi halinta wata rana.
Halinta daga ƙarshe.
So in ka ɗauke kai, za ka ga cewa wannan maganganun duka ba su maka komai ba, ko ƙwarzane ba abin da za ka ga ya taɓa a cikin jikinka ko kuma a cikin muhibbarka.
Haka.
Yanzu wannan rubuta cewa abin nan zai rubuta ya kai ta kotu ta fi taɓa muhibbarsa ma.
Haka.
Akan because abubuwan da za a yi ta tonowa, a tono tsofaffin jaridu, a tono tsohon memo wani ko council extract, duka waɗannan abubuwan ka ga da duk ba a kai ga haka wannan tone-tonen ba.
Kuma edita, yanzu ma muna ba shi shawara kar ya kai maganan nan kotu. Dan in ya kai ta, to ta yi ta zama labari kenan, an yi ta labarin kenan. Yanzu maganan nan in kai shiru nan da kwana 7 an mance ta.
An mance ta.
Amma idan ka kai kotu, duk ranar zaman kotu sai an je an abin nan. Kuma dai ba za a tsire ta dan ta bata mai suna ba, amma maganar da ta faɗa ba haka ba ne.
Haka. Kuma bai kamata wannan kujerar, bai kamata abin nan a riƙa jawo controversy suna surrounding wannan wajen ba. Ka fahimta?
Musamman a wannan lokacin bandits da Boko Haram da yan IPOB da waye.
Yawwa.
NSA sun ishe shi.
Sannan kuma dai, amma dai a taƙaice kuma ya kamata su ma kuma 'yan siyasar gaskiya mu ja hankalin su cewa duk wanda zai yi magana akan wani ya kamata ya zama cewar magana ce yana da hujja, babu batun da mutum zai sa ya ci mutuncin wani haka kawai ko cin zarafin iyalinsa ko wani abu makamancin wannan, ba wai sai Nuhu Ribadu ba ko ma waye, saboda bai dace ba. Sannan ka haɗu da wanda kuma ya san darajar abin nan ɗinsa, wanda bai kai matsayin Nuhu Ribadu ba ma zai iya zuwa ya fi haƙƙinsa, kuma kotu za ta bi mai haƙƙi.
Gaskiya ne.
Sannan
kuma edita, ƙari ma 'yan siyasa su zama suna da kunya.
'Yan siyasa again, Bulama, akwai mutanen da za ga sun fito suna wasu suna zage-zage, Bulama, wasu maganganun da ake faɗa don kare 'yan siyasa, Bulama. Wanda kuka ƙyale suna zagin abokan hamayyar ku, goben Allah ya ba abokan hamayyar ku dama, tunda kun nuna musu cewa wannan abin da suke daidai ne, gobe ku za su zo su zaga a ba su kuɗi.
Haka ne.
Kamata in ka ji mutum ya fito ya yi wani zagi ko wata kalma da bata dace ba akan abokin hamayyar ka, ja hankalinsa ka ce wannan abun ba daidai ba ne, kar ka ƙara yi a madadina.
Haka.
Sai a samu sanity yadda kaga gobe kai ma in ka bari baka nuna wannan abun daidai ba ne, kaga wataƙila ba zai yi ba, ba zai juyo ya zage ka ba. Duk haka suke, dukkan waɗannan masu ko magana a rediyo ko sojojin baka, za ka gani yawa in ka ɗauko za ka ga ba wanda bai taɓa zaga ba, wanda bai taɓa yaba ba. Ka fahimta? Yau yana gidan wannan, ko kuma yau shine mai kare wannan, gobe kuma ya juya ya koma gidan wane shi ke kare wane.
To kaga edita, su kansu masu yin ai sai mu tambaye su a cikin masu su 'yan bakan nan na rediyo da TikTok da waye-waye. Dan Allah su nuna mana waye a masu gidan nasu yayi irin wannan kafin ya zo inda suke.
Babu, haka ne.
Ba za baka isa ka kawo lokacin da Barau ya zama ɗan TikTok ba ko kuma ɗan baka ba, baka isa ka kawo lokacin da Ganduje ko Kwankwaso ko Abba gida gida, inda abin kirki ne ai daga nan ya kamata su fara har su zo inda suke.
Haka ne.
In kuma su ba su taɓa yi ba, to kai da yanzu aka sa ka, to fa ka ɗauko layin wala ne, ba za ka taɓa zuwa ko ina ba, a ɗan iskan ka za ka mutu ka bar duniya.
Kuma ba mu ga 'ya'yansu suna yi ba. Babu wani ɗansu da ya zama ɗan baka, sojan baka yake.
Wallahi ba abin da ke mun Eh, babu abin da ke mun ciwo na ce a'a, to yanzu ga ɗan siyasa yayi abu, Bulama, ɗan talaka, ɗansa shi ma yana social media fa, kana ganin ɗan, amma shi sai dai ya je wasu post ɗin shi ko kuma ya shiru ma.
ko ƙanin matarsu babu.
Shi bai fito ya kare babansa ba. Ka fahimta? Kai kuma sai ka zo ka ɓata da mutane a sanadiyar babansa, shi bai ya ɓata da abokansa ba.
Ba ma kare uban ba, zagin mutane ma za ka yi akan uban.
Akan babansa, ka ɓata da mutane, saboda a garin haka ɓatawa kake da wasu.
Haka ne.
Garin ka ce za ka zagi wani saboda babansa, shi kuma yana can abin nan, in fa ya tashi shi uban nan fa, in ya tashi, ko in ce in moriya ce za a ci ta arzikinsa, kai wataƙil ɗosa ne, ɗosanan ɗosa ne za a baka, shi kuma wancan shi za a ba komai. In wani babban mukami ne ya gitta, sai ya fara tunanin ɗansa bulama kafin ya fara
gani ba mukami da waye waye ba duk 'ya'yansu suke nema ba. Kai kuma in ma za su nema wa wani, to ba dai wannan mai zage-zagen a social media ba. Shi mai zage-zage a social media sai dai a bashi kuɗin da zai je ƙara shan tramol ya zo ya haukar.
Kuma babban mukaminsa shi shine ya zama SA ai, ko PA ko wane ne shine ai, ko SSA shine highest mukamin. Ka taɓa ganin mai irin wannan ma ya zama wani commissioner ko wani abu ma?
Ina, ina.
Ko an tura shi Abuja an ba shi wani agency, an ce wallahi wani da na gani a Facebook shekaran jiya, zagi yake, ashar fa, ashar ya ɗura, kuma wajen jami'in gwamnati, wai yana kare haɓa dan Allah, wai yana maiwa da wani martani. Ni ban taɓa ganin bala'i da abin nan baɗala irin wannan.
Allah ya sauke. To mu je maudu'in
Kano ce take kirkiro wannan abubuwan take koya wa sauran jihohi.
Kano.
To mu ba ma ce komai ba, editor na zero.
Eh, to mu ai daga Kano muke ai, duk wanda zai abun nan sai.
Haka. To maudu'in mu na biyu game da rusau ne, kuma rusau ɗin nan guda biyu ne wanda kowannen su ka gani yana da matuƙar taɓa zuciya, amma na Rimin Zakara har da rashe-rashen rayuka. Amma saboda ban tabbatar ko kun bi na Maiduguri ba, kila zan fara da ba da kamar wato labarin na Maiduguri yadda abin ya faru, sai in zo gurin ka, edita Naziru, don ka ɗaura mana akan Rimin Zakara da abin da ya faru da kuma me kake ganin na Maiduguri. A Maiduguri wato rahotanni suna nuna wajen gidaje 5,000 aka rusa. Kuma shi gwamna Baba Gana Zulum shi ya sa a je a rusa waɗannan gurare ƙarƙashin hukumar wato hukumar tsara birane a urban planning, wanda har shugabanta ma yana gurin. Amma wato dalilin da ya sa suka je rusa waɗannan gidaje, sun ce saboda gwamnatin tarayya ta ɗaga likafar tashar jirgin sama ta Maiduguri, an mai da ita za ta fara international operations. Saboda haka sai suka ce suna so a faɗaɗa airport ɗin, sannan kuma wai ana buƙatar buffer zone, wato tsawon mita 500 daga bangon airport ɗin, ya zama ba komai a kewayen mita 500. To suka fara wannan rushe-rushe, ina ga tun watan da ya gabata suka fara, a wannan watan suka ci gaba. A dai taƙaice, ita gwamnati tana cewa aikin faɗaɗa airport ne da kuma tabbatar da cewa ta bi ka'idoji. Kuma gwamnati tana da awar cewa dama can tun 1976 akwai a master plan ɗin Maiduguri wannan gurin ba za a yi gine-gine ba. Kuma wai sun yi ta yi wa mutane gargaɗi cewa kada su gina, mutane suka ki sauraron su. Har shi MD ɗin wato ita wato hukumar tsara birane ɗin yake magana cewa wato ina ƙoƙarin yauwa abin nan, Liman Mustapha sunan shi, shine MD ɗin urban planning na Borno State, yake magana cewa sun yi ta zama da shugabannin wannan guri. Gurin ana kiran shi Shuwari 5 ne, kamar Shuwari phase 5 zaka ce mai ko wani abu mai kama da wannan. Shuwari sunan unguwa ce wadda kamar Shuwari unguwar Shuwa kenan, abin nan wato Shuwa Arabs kenan, tunda akwai su sosai a nan.
Ko gari Shuwarin ma haka ne, ta nan ne?
Za ta iya yiwuwa ita ma daga Shuwarin aka, daga Shuwarin ɗin, Shuwari aka samo Shuwarin ɗin. Amma ita wannan kaga musamman phase 5 ɗin ba za ka ce Shuwa ne suke da yawa ba, suna kawai gurin ya ci. To dai abinda in ka san ka ji RI, ka ƙara RI a Barbarci, yana nufin gurin abu kaza. In aka ce misali Yusufari, ai garin Yusuf ne Yusufari. Yusuf ne sai aka ƙara ri. Ko Yunusari, ai Yunusa ne aka ƙara ri a gaba. To abin nan
Shuwarin ma kamar
Shuwari babu N a ƙarshe asali na Borno, wannan kaga kamar Shuwa ko Shewuri, kaga garin shi abin nan unguwar Shehu ita ce Shewuri. To haka sunan unguwannin, in ka ƙara RI kamar mallaka ne abin nan. To amma a nan kuma ba literal mallaka ba ne. Za a ga abin nan kamar Alhajiri, kamar Alhaji, inda Alhaji kamar unguwar mu inda na taso saboda Wane ne yau wasu Malam Fatori, kaga Malam Fatori abin nan.
baban Malam Fatori.
To dai irin wannan har su Malam Madori ma, Malam Mado ne Ƙara mai ri a gaba, RI.
Ok, na ji.
Kamar Hausari, kamar Hausari.
Hausari, to kaga in ka ji Hausari, unguwar Hausawa ke.
Unguwar Hausawa ce.
Maidugurin ba ita kanta?
Ita ai wato Maidugu ai Su ai Maidugu kaga sunan abin nan ne, sunan mukami, wato sarauta ce.
Maidugu ne? Na ji.
Sarauta ce, kuma ta yiwu kaga garin daga nan ya ciyo wannan sunan. To dai a taƙaice, wato an rusa wajen gidaje 5,000. Mutane kuma in ka gansu sun shiga cikin bala'i sosai. Tunda waɗansu su rigima Boko Haram ma ta ritsa da su, suka bar gurarensu, suka zo suka yi ta fama a Maidugurin da ɗan sana'a da waye-waye, kama kama aka samu aka sayi fili, aka samu aka gina ɗaki ɗaya ko biyu, mutum yana zaune da 'ya'yan shi bakwai. Wata ma mace ce, mijin ya mutu, aka tattara ɗan kuɗin gado aka sayi fili, aka ɗan samu aka gina gida, ko plasta babu bare magana fenti. Amma in ka ga yadda karkabetan nan mai hannu hakan nan take kama katanga tana jawo shi tana rusawa, mutane sun shiga cikin matuƙar masifa. Kuma edita, ni da kai ba za mu iya gane wannan ba da edita na zero, sai ka kwatanta tashin hankalin da kake shiga in ka tashi ƙaura daga gidan da kake zuwa wani gida. Wannan fa kai ka shirya shi, ka yi wata 6 kana tsarawa, ka kama haya ko ka sayi gida a wani gurin, ka gama, sai ran gobe za a tashi ko jibi za ka ji kamar ka fasa, gaba ɗaya duniyar ma ta fita daga kanka. To su waɗannan ba haka aka musu ba, edita. Gidan gaba ɗaya aka rushe, ba ka da makama, kwata-kwata babu makama. Kuma da yawa an zo ana musu interview a TV, suka ce wallahi ko a labarai ba su ji labarin za a rusa gidansu ba sai da tractor ta zo, sai da bulldozer ta zo.
Kai.
Na farko, in ka ce ba su bi ka'ida ba suka mallaki gurin, mu ɗauka ma haka ne. Shi shugaba har kullum in zai yi abu ana buƙatar tausayi da jin kai. Wanda irin wannan wasu gwamnatocin za su ce to duk da ba ku bi ka'ida ba, za a yi muku resettlement ko a baku diya, compensation. Amma shi wannan shugaban abin nan, Liman Mustapha, shugaban urban planning din, yana cewa kwata-kwata ba za a ba su diyar komai ba saboda ai ba a gina gurin bisa ka'ida ba. Kuma ana maganar 1976. Wato in ka duba Land Use Act, abin nan dokokin land na Najeriya, da ma edita na musulunci, idan mutum ya gina guri ko ya mallaki guri yana aiki da shi har ya shekara 20, wasu 15 ma suke magana, gurin ya zama nashi ko asali ba nashi ba ne ba.
Kamar deemed right ne ko?
Yawwa, deemed right, wannan doctrine of prescription muke kiran shi a common law. A musulunci kuma ana kiran shi hauzi. Ko filinka ne, edita, na zo na kama gurin, ka san ina zaune a gurin, baka ce naka ba ne, na shekara 20 ya zama gurina. Kuma 1976 ɗin nan da ake magana, lokacin fa babu Land Use Act ma a Najeriya. Ai sai 1978 aka yi Land Use Act. Ita ce ta ce dukkan ƙasa tana ƙarƙashin gwamna. Ai da ba wani gwamnan da yake da ƙasa ko ɗaya.
Kai, wato Bulama, ko abin nan, sorry na taƙaice ka abin nan kan magana. Ba mu da imani, Bulama, shugabanninmu ko wato akwai abubuwan da ba sa dubawa. Kaga ko da Bature yake maganar ignorance of the law is not an excuse.
An excuse.
Bulama, akwai presumption na cewa ai kowa an bashi gwargwadon basic ilimi. Ka fahimta?
Haka.
Da zai gane doka, da zai iya karanta doka a littafi in an faɗa. Ko ba haka ba, Bulama?
Haka.
So a Najeriya da kuka hana 'ya'yan talakawa ilimin kirki, Bulama, kuka ƙi gina musu isassun makaranta, kuka talauta su, Bulama. Kai expecting ka ce wai mutum kai ɗauki wannan legal principle ɗin kai applying shi. Ka gane abin dan bai san doka ba ko kuma dan bai iya zuwa ya je bincika ya je land ba, sai ka ba mutum ilimin ma da zai je Ministry of Land.
Edita, ɗan tsaya ma, wannan principle ɗin ma ba a gane shi a Najeriya Ka gane principle ɗin ma ba a gane shi ba a Najeriya ba.
sai fili.
Principle ɗin fa cewa ignorance of law. Ignorance of fact is an excuse before the law. Ignorance of law ne kawai. Yanzu misali, in na je na siya guri ban san cewa babu takarda ba, ba maganar doka ake ba, fact ne a nan. Fact kuma, ignorance of fact kuma excuse ne.
To.
To amma yanzu gwamnatin Borno kuma, dan Allah edita, Wahalar da mutanen Borno suka sha. Yanzu me ya taɓa Zulum in ya ɗau biliyan 10 a gwamnatin jihar Borno ya ce bari a gina musu wani guri su koma?
Me ya rage shi?
To, Edita Naziru, kuma ko kana so ko baka so, tashar jirgin nan da za a upgrading a maida ita international ta masu kuɗi ce. Mai kuɗi ne zai hau.
International ce ai ko? Ba ana tafiya Saudiya da waye ba, ana zuwa
Ya upgrading ɗinta za a yi. Ni ina ga wannan special hajj operation ne kawai. Zuwa Saudiya da ina ga special hajj operation.
Wacin waye ƙyale kana wacce waye ƙyale mutanen suka zo suka gidaje a wajen bai gaya musu ba tun da aka gida fa bulan ba haifarsa ake yi ba fa da za ka zo kawai ka gan shi kawai an haife shi. Tun daga lokacin da aka fara ɗora bulo, kamata ya hukuma ta sa ido, in baka ɗora kan ka'ida ba gwamnati ta ce ka tsaya ko ta rushe.
Amma kawai 'yan sanda su hana, amma shi cewa yake wai tun 2020 wai suka gaya musu cewa gurin baya bisa ka'ida. Amma an zo, edita, an rushe gidan mutumin da ba shi da abin da zai ci yau bare na gobe, bare magana kuɗin haya. Dan Allah ina ake so ya je? Ya wannan mutumin zai ƙaunaci gwamnati? Ya 'ya'yan wannan mutumin Boko Haram za su zo su ce mu kashe wannan 'yan siyasan 'yan iska, ba zai bi su ba. Edita Naziru.
To, gaskiya duk kun riga kun yi maganganu masu mahimmanci akan wannan abin da ya faru a Borno, abu ne gaskiya na rashin jin daɗi sosai da sosai. Ni abin da zan ce duk lokacin da na ji irin wannan abubuwa sun faru, shine ni na tasirantu da waɗanda suke fifita cewar dole a biwa mutane hakkinsu ta fuskar ba su compensation ko a yi resettling ɗinsu kamar irin wannan ya kamata, because in ka bar su ka ƙara adadin yawan 'yan gudun hijira, 'yan IDPs da ake da su a Borno. Magana ta gaskiya kenan. Kuma shi ita gwamnatin Borno yanzu ƙarƙashin gwamna Zulum ta ƙoƙarin ganin ta sake tsugunar da waɗanda yaƙi ya ɗaiɗaita. To kaga kuma bai kamata ta ƙara wa kanta wani nauyi na musamman ba, kamar yadda muka yi magana. So saboda haka idan za a rushe su sai a maida su, tunda yanzu an riga an rushe su, ya kamata a yi ba su wani kulawa ta musamman. A san yadda za a yi, tunda already an san su, a san yadda za a tsugunar da su tsuguna ta gaggawa. Idan ba za a kirkiri wani camp ko wani abu ba, ya kamata a san yadda za a yi resettling ɗinsu cikin sauƙi. In ma kuɗi ne za a ba su isassu wanda za su isa mutum ya gina wani gidan ko ya sai wani gidan ginanne, a yi musu wannan. Saboda dai dama in ma an ba su ba asara ba ce, kamar yadda faɗa, ai kuɗin su ne dama, inda 'yan jiha ne, a nan aka haife su, a nan suka taso. Saboda haka ba wani laifi ba ne ba, because in ka tashe su yanzu ka ƙara adadin masu bara, ka ƙara adadin 'yan gudun hijira, ka ƙara adadin, ka gane, duk dai ba wani, babu wanda ya wani amfana gaba ɗaya a cikin lamarin, sai ma wanda ya cutu. To ni na ganin abin da ya kamata a musu kenan. Su irin wannan shugaban hukumar kula da birane ta Borno ya kamata ya ji tsoron Allah, ya sani cewar babu wani abu da zai amfana in an ce abu 'yan uwansa ne, 'yan uwansa ne.
Kwara-kwara ma kuma shugaban tashan ne ma ya ɗan yi tausayi, shi ko a maganar tashi ma shugaban urban planning ɗin nan bai nuna wani tausayi ba. Shi wancan ne yake cewa mun san yanayin da mutane suke ciki, muna tausaya musu, amma ga abin da za a yi. Shi kawai cewa yake ba compensation, kuma ai mun daɗe muna musu magana, kuma ana meeting. Editor, na san kiranka ya fito fili, amma mu maimaita kiran da muke wa gwamna Baba Gana Zulum, don girman Allah a duba mutanen nan. In ma ba su da haƙƙi a doka, wallahi Allah zai baka lada, gwamna Baba Gana Zulum, in ka kyautata mutanen nan, ka ba su wani abu a babin kyautatawa. Allah yana son masu afuwa, sai ya ce wallahu yuhibbul muhsinin, shine waɗanda suke kyautatawa. Kuma yau Allah kai ya ba gwamnan nan, dan ka ware wata biliyan 10, biliyan 15 a gwamnatin Borno ka taimaka mutanen nan, ba abin da zai rage gwamnati. In kuma baka yi ba, za ka sauka wata ran ka zama tsohon gwamna, za ka je za ka tadda mutanen nan ko 'ya'yansu a wani guri, za ku haɗu kuma za su tuna maka wannan abin da ya faru. Yanzu ne kake da daman nan da shekara 3, Baba Gana Zulum, ko miliyan 1 aka ce kai wa approving ma mutum a gwamnatin Borno ba za ka iya ba, an wuce zamanin ka.
Kuma wato Bulama, kafin mu shiga maudu'i na gaba, a shugabanni ya kamata su kullum maganar da ake sai ka ji akan yi kwatanci a ce ga ƙasashe nan da suka ci gaba, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga kaza.
Bulama, ni nan da nake ɗan gudun hijira ba su bar ni ba wajen zama ba. Bulama.
Haka.
Yes, inda nake in na ce ni bai mun ba, za a fara neman mun, daga lokacin za a fara neman mun.
Haka, wani gurin.
Yanzu ina da yara guda biyu, yanzu idan a ce aka ƙara haifar guda ɗaya, zan rubuta wa gwamnati in ce bedroom guda biyu ya mun kaɗan. A ƙara mu, a bani, a canja mun, a bani mai three bedroom. In dai ba aiki nake ba, ina kan universal credit, to haƙƙin gwamnati ce ta neman min inda zan zauna mai ɗakunan da za su ishe ni. Wanda fa ba ɗan ƙasa ba fa.
Haka.
Ka gane, a dara ɗan adam yana da daraja, amma mu su duk abin da zai fitar da ɗan adam daga muhalli, daga matsugunni da ya samu ya gumunsa, baka taimaka masa ka mai hanyar da zai gina ba. Ya je ya sha wahala ya gina, Bulama. Kuma ka zo ka rushe.
Haka.
Baka neman masa inda zai
Wai wanda ma suke da gidan a Najeriya yanzu cikin sanyin nan da ake ciki a suke rayuwa? Edita, yanzu a gidajen nan 5,000 da ake magana an rushe. Kada ka so ka ji yawan yaran da mata wanda ba su taɓa lalata ba za a je a lalata saboda ba su da gidan kwana.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
A ina uba yanzu zai samo kuɗin haya? In ka samo ma kwana nawa za ka yi kana neman gidan haya, ko sati nawa?
Wallahi dai kam.
Edita Naziru, mu koma gurin ka maganar Rimin Zakaran nan, dan ka yi kira mai kyau akan Barna sai muka yanke.
Ai duk kusan irin magana ɗaya ce.
Haka, amma ai ta Rimin Zakara har ta fi muni ma, bari Edita Naziru ya ba mu
Kisa ba. Ƙwarai
Eh, to abin da ya faru shine rikici ne shi ma da an daɗe ana yin sa tsakanin wasu mazauna wannan yanki da kuma Jami'ar Bayero. Saboda ita Jami'ar Bayero tana ikirarin wurin nata ne, sannan su kuma wanda suke da gidaje a wurin da sauran su ma suna ikirarin cewar wuri ne nasu a shekara da shekaru. So I think ina ga abin ya daɗe ana kan kawowa, har ina ga kwanan nan ba a daɗe ba gwamnati ta ko aka ba su ne takardu ne ko menene ne, su jami'an su ɓangaren Bayero ne ko menene, kawai dai kwatsam labari sai ya fito cewar da sassafe an je cikin ko cikin dare ne an je an yi abin nan bulldozers da kuma goyon bayan jami'an tsaro sun shiga wannan yanki, sun rurrushe wannan gidaje da ake takaddama a kai, wannan filaye sun rushe. Kuma a ƙoƙarin yayin da su mutanen da suke a zaune a wannan wurare suka yi ƙoƙarin turjewa wannan yunƙuri, har aka samu jami'an tsaro aka kashe mutum uku a ciki, sannan wasu kuma da dama suka samu raunuka. An ga hotunan mutane ga su nan da raunuka a ƙafafuwa, a cinya da sauransu wurare daban-daban, suna asibiti. So abu ya tayarwa da mutane hankali sosai da sosai, musamman ganin cewar an kashe mutane baya ga rusau ɗin da aka yi. To kaga shine abin da ya sa hankali ya tashi, aka zo aka yi a nan za mu faɗi kamar Sarkin Kano, Mai Martaba Sarki Sanusi, da ya dawo daga tafiya, a ranar da ya dawo ya ziyarci wannan al'umma, ya zaunar da su, aka ba su haƙuri da sauransu, da kuma ya alkawarin cewar zai tuntuɓi gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki da ta jami'a a yi abu. Sannan daga baya ma gwamna ya je, shi ma ya yi alkawarin za a ba su, za a gina musu masallaci, za a gina abubuwa, sannan duka waɗanda aka kashe su an ya ɗauki nauyin kula da iyalansu da karatun iyalansu, sannan za a yi su kuma wanda suka ji raunuka an ɗauki nauyin wannan ɗinsu, sannan kuma ya ce a dakatar da wannan rusau, sannan kuma a bawa za a duba a gani. Sannan na ga wani bidiyo da su al'umman mutanen sun zauna da kwamishinan kula da filaye ƙasa da waye na Kano, suna tattauna yadda za a yi a sawo kan maslahar abu ɗin da sauransu. To wannan duk abubuwa ne masu kyau da aka yi domin bai kamata a bari wannan rikici ya ci gaba da ruruwa ba, musamman kasancewar ita jami'a ai wuri ne na al'umma ai. Nan ne su maƙotan wurin, nan ne su ya fi kowa kamata a ce sun amfana ma da Jami'a Bayero. Saboda ya kamata a ce mutanen da suke wannan wurin, Jami'ar Bayero ma tana ba su wani scholarship kawai saboda kasancewa suna da maƙotaka da ita, ko da ma ba su da wani abu.
Da sauran, saboda ya kamata a ladan ganin ido ake cewa ko menene.
Amma zan yi mamaki ba bayarwa. Edita Naziru, gwamnati ta yi ƙoƙari sosai na wato abubuwan da aka ce za a yi wa wanda aka kashe da wanda aka raunata. Wanda suka kashe da wanda suka raunata ɗin, su wanda suka aikata aika aikan su, me za a musu?
So shine ni babban abin da ban ji ba, ban sani ba ko Edita Jafar, na san kafi ni bibiyar wannan labarin, ban sani ba ko akwai. Ni duk inda aka yi abubuwan ban ji an yi maganar cewar, na san gwamna ya yi maganar cewar kamar ba za a bari haƙƙinsu ya tafi ba. Eh to, amma ban ji wani abu specific, ban ji har yanzu, ban ji an ce ko akwai wani da aka kama ko kuma su ko 'yan sanda ko su civil defense. Na an ce akwai civil defense a wurin lokacin da aka ji suka ba da rakiya, akwai kuma kamar jami'an 'yan sanda. So amma dai ban ji cewar wani kwamishinan 'yan sanda ko abu har yanzu dai ni ban gani ba gaskiya. Ba mamaki sun yi sanarwa ko sun faɗi nasu matsayar ko kuma an san su waye da sauransu, ni ban ji ba gaskiya. Maybe Editor Jafar ya sani, amma dai ni wannan shine babban abin da ya fi hankali na ya fi komawa a kai dama. Su waye suka yi kisan nan, sannan kuma ya za a yi da su? Tunda batun rusau bai kai ba, abu ne da zai kai ga kisa.
Hukumar civil defense ta fito ta ce su suka yi, jami'an su ne suka yi, amma kuma
Wai da kotu suka je, kotu ce ta ce su je su tada wannan mutanen kenan suka je suka yi wannan abun?
Ba na jin kotu ce gaskiya, babu wata, saboda ai
kamar sun ce wai akwai takardu na KNUPDA da suka nuna cewa
abin da in takarda ta, ai bari ka ji, ai tashin mutum ai ba wai kawai abu ne da zaka zo ka yi shi lokaci ɗaya ba. Domin maganar da na ga Abba Hikima yana yi, yana cewa kaman kotu ma ta ce a tsaya. Ai rigima tsohuwar rigima ce.
Tsohuwa ce.
Eh, an ce an fi shekara wajen an ce an fi wajen shekara 40 ana yi akan matsalar. Ka gane Bulama? Kaga wannan magana ta dawo kan batun da kake yi na cewa mutum in yi shekara 15 ko 20 a waje, ko ba nashi ba ne, ya zama nashi, baka isa ka tashe shi ba. So waɗannan mutanen da aka zo za a yanzu, Bulama, idan maganar da nake cewa idan diyya za ka biya su ta rayukan da aka kashe, wataƙila diyyar sai ta fi darajar filin.
Haka ne, a'a, ya ma wataƙil yanzu wancan gida 5,000 da muka ce an rushe a Borno, duk da darajar gidajen da wahalan da za a shiga, ba su kai ran mutum ɗaya ba.
Ba su kai ba.
Ran mutum ɗaya miliyan 400 ne da wani abu, ya kai kusan miliyan 500.
To, kuma wannan ba iya diyar darajar ran ake magana, ai babu wani. To Edita Naziru, kuma bambancin Edita Ja'far da wannan maganar da muke na Rimin Zakara. Su ai waɗannan za a ga mutane ne da asali gurin nasu ne kafin ma jami'ar.
Kafin jami'ar suna nan.
Sai gwamnatin tarayya ta zo ta yi jami'a, dan akwai irin wannan rigimar a jami'ar Gashuwa ma, kuma na san jami'o'i da makarantu da dama da ake kawowa su samu mutane a guri, sai a ce an tashi mutanen, amma su sukan yi da'awar ba a biya su diyya ba. Wani lokaci gwamnati ta ce ai ta biya diyyan, su kuma su ce ba a biya ba, ko kuma an biya din an daɗe ba a tashe su ba. Irin wannan matsala ce take ta zuwa tana dawowa. Kuma kamar yadda Edita Naziru take zan yi yake magana, zan yi mamaki a ce gwamnatin jami'ar Bayero ba ta ba da scholarship, amma irin wannan za ma ka iya wani innovative abu, jami'a ma ta ɗan gina mutane wani ɗan guri a cikin ɓangaren da ake ganin nata ne, tunda za a ga guraren nan manya-manya ne, wasu ma ba komai ake da su ba. Jami'o'in na, Edita na Jafar, kana ganin su a London. Ba jami'ar London da ta kai 1 bisa 100n jami'ar Bayero girma. Babu jami'a a London da ta kai 1 over 100 ɗin jami'ar Bayero girma.
Babu. Kuma za ka ga, Bulama, sai ga hostel a can a cikin tsakiyar mutane ma, in gidajen mutane, sai a ce ai wannan part of hostel ne na makaranta kaza.
Haka ne.
Ka gane?
Haka ne.
So haka za ka gani an yi hostel nan, an yi wani school a can wajen, an yi wani abu a can. Ba wai sai an zo an takure komai a waje ɗaya ba.
Haka.
Ka gane abun, Bulama?
Wato wannan filin da kake magana ko?
Zaluncin, Bulama, ka gane abun nan akan kuna so ku ƙwace wani
Har a harbi mutum uku su mutu.
Har ku kashe mutane, a raunana mutane. Ka gane abun, Bulama?
Wallahi Jafar, akwai fili, akwai fili.
Ba ƙaramin tashin hankali ne da shi ba.
A wannan Rimin Zakara, akwai fili da mahaifinmu yake da shi a Rimin Zakara. Ka san Allah ya mallaki filin nan tun kafin ma a zo a ce za ma a gina wani jami'a ba. Kai, ina ga in ni ba zan iya manta kuɗin ko naira ɗaya ma, ina ga bai ma kai ba.
In kai kuɗin da ma ya mallaki an takardar ita kanta takardar ma an ka lura wanda yanda aka rubuta ba abu ɗin da waye. Amma saboda ma ba mu iya ma tracing ma suwaye ma wanda suke da mutumin ba da waye da sauransu, tun yana da rai ya so ya bibi abin because mutumin da akwai wasu abubuwa da suka bata a cikin shaidun abin takardun haka ya kawai ya haƙura ya ma ba abin.
Ni ne
Tun kan ma a ma gina ma jami'an ma tana. So irin ba mamaki wasu daga cikin mutanen da suke da filin nan irin waɗannan mutanen ne wanda su ne asalin wurin.
To kaga mu maganar da muke, in ma da haƙƙi a bi haƙƙin nan, amma har a yi kisa, har a kashe mutum uku, wanda kuma duk da lalacewan 'yan sandanmu yana da wuya 'yan sanda su je tashin mutane har su harbi mutum uku su mutu. Ban san yaushe civil defense suka zama eviction agents ba ne ba. Ban san yaushe ya zama civil defense ne suke da aikin zuwa su je su tashi mutane, kuma har ma wai an ba su bindiga don su kare kansu, yanzu har kashe mutane suke. Duk abin da zaka ce mutanen nan uku sun yi, wanda ba shi da bindiga ya zaka harbe shi da bindiga har ya mutu? Ko su ma da bindigogi suka zo suka hana civil defense din?
Kuma sunan ku civil defense, sunan ku civil defense, ai ya kamata saboda ku za ku dinga hudda da al'umma ne ai ta cikin lumana da tunani da abin nan da lallami da sauransu. Haba, a Najeriya na an rasa ran mutum ba shi da wani tasiri gaba ɗaya saboda ba a biyan diya.
To kuma ba Bayero University mu ba cewa muke tashin irin wannan mutane yana da sauƙi ba, amma dai wato ina ganin a matsayin ku na jami'a wadda take cikin wannan al'umma, kuma ake da'awar cewa akwai masu ilimi da nutsuwa da sanin ya kamata da shugabanci da mu'amala da mutane, ya kamata a ce an samo hanyar da ba sai an kashe 'yan adam sannan a ce wai kuma har yanzu matsalar bata ƙare ba. Kaga haka 'yan siyasan
Wato Bulama, kamata ya yi clearly ko National Assembly su yi wata doka da za ta tilasta gwamnati idan har waje ta karɓe shi ta biya diyya ko ta ce nata ne, ita ma a ɗora mata alhakin sai ta yi developing, sai ta yi wani abu da shi in dai da mutane a ciki. Ka fahimta?
Da wuri ba, saboda kar a zo ta bari kuma.
Yawa, a cikin shekara 2 ko shekara 1 ko wani abu. Saboda kar wajen yanzu mutane su zo su zauna kuma ku zo ku ce za ku tashi mutane. Akwai wanda ma wataƙila wasu zaka ji ana cewa ai an biya diyya tun shekara da shekaru, wani a wajen aka haife shi.
Haka ne.
Bayan an gama biyan diyyan ma aka haife shi, shi bai ma sani ba, ya je ya tashi ya ɗan fara kasuwanci, ya sayi fili hannun wani. Wa yake zuwa, wa yake da ilimin cewa in zai sayi fili sai ya je Ministry of Land ya yi search, ya yi duk abin da ya dace? Kuma irin waɗannan filayen na awon igiya, Bulama, wanda daman gwamnati ba ita ta tsara su ba.
A edita fa har wato mutane ne ba sani ba, a dokar Najeriya ta yau hanyoyin mallakan ƙasa fa guda bakwai ne, ba fa sai gwamnati ta bayar ba. Hanyoyin mallakan ƙasa a dokar ta yau ma guda bakwai ne, ɗaya ne kawai grant by gwamna ɗin. Za a zo ana ma maganar land waye waye, ƙasa nawa ne a Kano ma wanda kwata-kwata ba a musu rajista a land ba? Ƙasa nawa ne ƙarƙashin local government a yanzu haka a Kano wanda local government ne suke bayarwa? Abun da gwamna yake bayarwa certificate of occupancy ne shi ma, wato ana nufin in ba customary certificate of occupancy ba ne. Local government suna ba da certificate of occupancy su ma.
Statutory wuraren ma asali local government ce ta yanka su.
Shine kuma statutory certificate of occupancy shi kadai ne gwamnatin jiha da gwamna sai an ba da consent da waye waye. Customary certificate of occupancy kwata-kwata babu maganar ma gwamna a ciki ko gwamnatin jiha. Sannan akwai ownership din adjacent land, shi ma hanya ce ta yanzu haka in ka je akwai decisions in Supreme Court akan hanyoyi bakwai da ake owning land a Najeriya. Amma jahilcin 'yan siyasa ne na?
Faɗo su mana na ji ko zan je gonar ka, Bulama, in wani.
Ba mu da isasshen lokaci, edita, kilan wannan maganar ta zo wani lokacin. Sauran mu minti 15 kafin ka ce mun lokaci ya fara, mu shiga maudu'i na uku. Maganar creating jihohi ɗin nan. Edita Jafar, gurin ka zanje saboda kafi mu hanyoyi na irin wannan labaran. Saboda in ka kula, jihohi 31 ake cewa za a ƙara a wanda aka rubuto a rubuce rahoto. Wanda aka ƙara za a samu jihohi 67 kenan. Kano na ga kamar uku ake so a raba ta, akwai Gari, akwai ina ne ɗayar ne? A Tiga ko? Eh, Tiga ne da Gari. Kaduna na ga ita ma Abin nan su Niger, wani Oyo, Benue, Kogi, ina ga wajen huɗu ma aka yi proposing. Daga ina maganan nan ta fara ne?
To gaskiya ban san, ba na ce na san tushen magana ba, amma ni ba na tunanin abu ne mai sauƙin yiwuwa. Ka fahimta? Su waɗannan ɗin da aka yi su, me ta canja? Ta canja wani zani ne, Bulama?
Haka.
Ka fahimta? Me suke su waɗannan jihohin da aka yi su, me suka kawo mutane? Kamar kana so ka ƙara yawan ɓarayi ne, Bulama, da za su zo su samu kuɗin jama'a su riƙa gididdiba. Gwara ka ma matse a hakan yanda ake zaune hakan, Bulama. Ka gane? Wato saboda ba mu da hanyoyin da za su tabbatar cewa kuɗin jama'a, Bulama, suna zuwa hannun jama'a ko kuma ana aiwatarwa da jama'a aikin da ya kamata a aiwatar musu.
Ai su edita wanda suke so a yi cewa suke gwamnatoci yanzu a birane kawai suke aiki, su gani suke in aka bayar misali a Kano ta Kudu, aka bayar a wajen Tiga, to za a samu ci gaba a wannan guraren.
Wallahi Bulama, duk zance ne ba daidai gwargwado, ba inda ba a yi. Ka fahimta? Za ka je gani duka dams ɗin da suke kawo ruwa abin nan, za ga kafin a project na dam, gina dam, Bulama, billions nawa yake ci. A ina ake yin shi?
Dam kake magana kenan?
Suke amfana? Mutumin birni, Bulama, ina yake da wata gona da yake amfana da dam? Can fa ruwa ne aka yi maka, aka baka hanyar cin abinci. Bulama, ka gane? Daidai gwargwado za ka ga ƙauyuka, ni ban yarda cewa wai ana barin su ko a zo a ce an ai wai a birni kawai ake birni. Daman ai necessity ne ke janyo ana yin wasu abubuwa a birni. Ka gane abun, Bulama? Idan maybe akwai buƙatar, akwai cunkoso a waje, ka fahimta, ko kuma hanyar ana yawan bi, dole ka zo ka ce in babu kwalta ka ce za ka yi mata kwalta. Ka gane? In ba makaranta, in ka ga jama'a sun cunkoso sun ƙaru da yawa a waje kaza, za ka ce ya kamata ka yi makaranta a waje kaza. Ka gane abin nan ɗin? So ni gaskiya ni ina ga wannan hujjar da ake cewa wai ƙauyuka ba a musu, saboda in ka ƙirƙiri jihar ma, Bulama, dole ai akwai capital city. Shi ma za a ga to ai aikin da za a wannan birnin ba zai kai na
Zai fi na sauran gurare. To amma ai misali cewa suke a Kano kaga za a samu capital city uku, za a raya birane uku. Amma dai
ba laifi ba ne su yin, amma ni dai ina ga wallahi, Bulama, ƙarin ɓarayi zai buɗe wannan abun, Bulama. Ka fahimta? Dan kuɗin jama'a da yanzu masu sata sun taƙaita. Idan ka zo ka ƙara gwamnoni, yes.
To ƙarin sata
gwamnoni kamar ka ƙara yawan ɓarayi ne, Bulama.
Naji.
Ni abin da ka concept ɗin, babu abin da yake bani sha'awa, Bulama, na concept ɗin Tinubu na Development Area Councils na Lagos. Ka fahimta? Saboda ka kawo ci gaba kurkusa kurkusa
da mutane.
Yau wasu local government suna, in ka tsaya ka sa musu ido, inda wani good mechanism na monitoring yadda za su aiwatar da ayyuka, su yi aiki tsakani da Allah, Bulama. Ba ta da za a yi ka zo ka kalli girman Fage ka ce Fage local government, Bulama. Bayan ƙwaryar Fagen ka je har Kurna, har Rijiyar, har ka gane haka Ungwaggo, ka ga wani zagaye sai BUK all side tana
Har Rijiyar Zaki waye.
Wannan kana maganar cikin gari ma.
Eh, amma new site tana Ungwaggo. Ka gane? Haka ta je ta
Rijiyar Zaki ma tana Ungwaggo.
Ai na ma magana, to kaga in ka fita ƙauyuka za a ga ai ƙaramin hukuma ɗaya tana da ƙauyuka 300, 250, kaga ta ina za a kai ma?
Eh, shine nake gaya maka, Bulama, in ka ƙirƙiri wannan development area councils, ka tabbatar cewa kuɗaɗen da ake turo musu su yi aiki ana aiwatarwa. Ka zo duka matsaloli, ka zo ka kalli kundin tsarin mulki, ka ga wannan nauyi aka ɗora a ƙaramar hukuma. Idan ka rarraba yanzu, misali in ka zo ka ce Rijiyar Zaki local government ce guda. Idan rami aka samu rami akan hanya, Bulama, a Rijiyar Zaki, sai an fi saurin cike shi in a ce an barta tana ƙarƙashin Ungwaggo. Saboda abubuwan sun musu yawa, ba su da good abin nan Abin nan, mechanism na yadda za a yi tracing a ga matsala, duka duk irin waɗannan.
Bari mu je wurin Edita Naziru. Me kai kake gani, kuma daga ina maganar nan ta taso, in kai ka santa?
Da ƙananan hukumomi aka kirkira zai.
To, kasan duk shekara majalisa, duk wani ƙarni na majalisa sabon jamhuriya, zaka ga suna yin kwamiti na kundin tsarin gyara kundin tsarin mulki. Wacce alal hakika zance mafi ƙarfi hanya ce kawai ta yin wasu abubuwa, ta samar da yin wasu abubuwa da kuma samun kuɗaɗe da za a kashe, saboda kwamiti ne da za ka ga yawanci da deputy speaker da deputy senate president su ne suke jagorantar su a ɓangarorin biyu. Sannan kuma ya shafi kowane ɗan majalisa da senator suna ciki. Akwai wannan ɗin su saka hanya ce, sannan ana ware kuɗi. Mun taɓa yin labari a Daily Trust, I think kusan sau biyu, na irin kuɗaɗen da aka kashe tun farkon fara kafa waɗannan kwamitoci na gyaran tsarin mulki. Sannan kuma babu wani abu na kirki da ya fito a ciki, da yake fito a cikin su, saboda gyara kundin tsarin mulkin a Najeriya yana da matuƙar wahala. Saboda me? Saboda baya ga su sun yi a sama, sai kuma an je jihohi an samu, ina ga 2 bisa 3 ne na majalisun jihohi su ma sun amince da mafi, musamman a wasu abubuwan da dama. To saboda haka idan ba wai abu ne ma na kwamiti ba, abu ne da yake buƙatar ba a samu consensus na siyasa. Ka gane? Shi ne abin da ya fi kamata a ce an mayar da haɗin kai, tunda akwai wurare da yawa da gwamnoni da abin nan da suke haɗuwa a majalisu. Akwai National Economic Council, akwai National Council of State, akwai abubuwa da yawa da a irin ne ya kamata a fara tattauna abubuwa da ya kamata a yi gyara a kansu kafin a kai ga committee level, sannan kuma ta yadda in an yi za a samu yiwuwar a wuce. Amma waɗannan abubuwa da suke yi abubuwa ne da duk wani wanda yake wasu group da suke a Kaduna ko a Enugu ko a Kano ko a ina ne, sai su zo sai su ce suna son state, sai su submitting abin nan request ɗinsu, sai a kai. Sannan wani ɗan majalisa ko wani sanata shi ma da yake so ya yi ɗan yi wani abu na siyasa ya saboda jama'a yankinsa su ƙara sansa, shi ma saboda yana nan gaban ya tsaya taka, sai ya ce shi ma yankinsa yana buƙatar a bashi state, sai a je a kai. So kawai sai su zo, sai wannan kwamiti su kuma sai su zo sai su gabatar. In dai an kawo musu, dole dama za su tattauna saboda haƙƙi ne a kansu. To sai a kai. So yanzu kuma shine yanzu wannan su ma sun zo sun an kakkawo an tattaro. To abun mamakin shine a baya baka jin irin wannan yawan haka. Yawanci zaka ji ɗaya biyu ne haka sai ka ji, amma kwatsam sai aka wayi gari gashi wannan sun fito da shi, yawan ya ma fi, yana nema ya fi ma adadin wanda ma ake da su.
Kaduna na ga akwai New Kaduna ko akwai kuma wace jiha ce ne bayan New Kaduna? Akwai wata guda ɗaya.
Bulama, in wannan notion ɗin ne, sai ka ce to ita Najeriya ita ma sai a kacaccala ta.
A to ai wato edita, abin da ya sa Haka.
Najeriya ko?
Saboda haka babu wani gaskiya abin nan tunani mai kyau a cikin abin yadda ya kamata.
In ka kalli yadda ƙananan hukumomin yanzu, kaman a Kano, ƙwaryar Kano, Bayelsa gaba ɗayanta za ka gani wasu 'yan local governments ne a cikin Kano.
Haka ne. Amma kuma a hakan ma ina ga kuma har da raba Bayelsa a cikin proposal ɗin.
Ita ma ko?
Ba Bayelsa.
Na?
Ita ba government takwas, ina za ka kai su?
So maganar da nake abin Naziru, wallahi.
Kaduna ma uku ne, New Kaduna, okay, Kaduna biyu ne, New Kaduna da Gurara.
To.
Ita Zamfara ba a nema ba, Katsina ba a nema ba, Kano ita ce mai gari da Tiga. Ina duba ne, a Niger akwai Kainji, a Abuja ita ma ana so a maida ita, Benue wajen guda uku aka nema, akwai Benue Ala, akwai Apapa Agba, akwai Apapa, wai a cikin Benue za a yi wannan. Ga wani wai Confluence State, akwai Okun State, akwai Okoro State a Kogi. Haka dai, wato abin kamar ma ba hankali a ciki. To amma edita, abin da ya sa na yi ta tambayar ku biyun duka, saboda kun fi ni kunnuwa. Daga ina maganar ta taso kwata-kwata? Wannan abin da su majalisar wakilai suka ga House of Reps ya taka kundin tsarin mulki, ya karya shi kwata-kwata, abun ma ba bisa ka'ida suka ɗauko shi ba. Kuma Edita Naziru, kamar yadda ka faɗa, Edita Jafar kai, kamar yadda ka faɗa, idan ka duba kundin tsarin mulki kwata-kwata ma ƙirƙirar jiha ma ba zai yiwu ba a farar hula. Shi yasa duk jihar Najeriya soja ne suka yi, farar hula ba su taɓa jiha ba. Saboda a kundin tsarin mulki, abin da yasa na ce haramun ne yadda suka fara.
National Assembly kwata-kwata ba ta karɓan ma buƙatar ƙirƙirar wata sabuwar jiha sai an samu abubuwa guda huɗu. Na farko, sai gaba ɗaya 'yan majalisun tarayya wanda suke wakiltan gurin da ake so a ƙirƙiri jihar da 'yan majalisun jiha, sai 2 bisa ukunsu sun yarda tukunna. Saboda haka in ka ce za ka yi jihar Tiga, sai an duba duka ƙananan hukumomin da suke jihar Tiga. To za a duba memban House of Reps nawa ne a gurin, memban Senate nawa ne a gurin, memban State Assembly nawa ne a gurin, sai an samu 1 bisa ukun duka waɗannan chambers uku tukunna. Abu na farko. Abu na biyu, sai an samu 2 bisa ukun ƙananan hukumomin da suke gurin gaba ɗaya su ma sun yarda. Kai ka taɓa jin lokacin da aka je aka yi referendum a ƙananan hukumomin Kano suka ce sun yarda da wata Tiga ko Gari? Ko a Kaduna? Ina ma magana wannan fa sai an yi su kafin ma maganar ta je gurin Senate, ta je gurin National Assembly. Kaga na farko sai 'yan majalisun tarayya na reps da na sanatoci 1 bisa ukun su wanda suke wakiltan gurin sun yarda, sai ƙananan hukumomi 2 bisa ukun ƙananan hukumomin gaba ɗaya na inda ake so a yi creating abin sun yarda, sannan sai a kai National Assembly. Daga nan sai a je a yi referendum, ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Nan kuma sai an samu 2 bisa ukun duka mutanen gurin.
Naji.
2 bisa ukun duka mutanen gurin sai sun yarda. Sannan ne in ka samu two third majority din residents aka ce, ba wato ba ma abin nan kundin zaɓe za ka yi amfani da shi. Kuma in kai kundin zaɓe ma, Editor Naziru, ba wai 2 bisa ukun wanda suka yi zaɓe ba, 2 bisa ukun duka mutanen gurin. Kuma zaɓen Najeriya yanzu na Tinubu, kaga ɗaya bisa hudun mutanen na kaɗan suka wuce 31% ne suka yi zaɓe. Nan kuma cewa ake sai ka samu akalla 66% ɗin total mutanen gurin, ba total wanda suka yi zaɓe ba. Kuma ba za ka samu, yaushe ne zaɓen Najeriya da 66% suka ma fito zaɓen, bale kuma ma a ce 66% sun yi
Sun fitar referendum.
To akalla. To sannan in ka samu wato two third majority ɗin mutanen sun yadda a referendum, to sai kuma 2 bisa ukun gaba ɗaya jihohin Najeriya sun yadda. Sai an kai 2 bisa ukun jihohin Najeriya gaba ɗaya sai sun yarda.
Zuwa na kasan?
Abin nan, afuwan, simple majority, mafi yawan jihohin Najeriya gaba ɗaya sai sun yarda da cewa a kirkiri jihar tukunna za a je mataki na gaba. Sannan mataki na gaban shine sai a koma majalisar tarayya, su ma a samu 2 bisa uku.
Lallai tsarin.
Ta ina za a iya wannan?
Zai wahala.
Na'am. Ta ina? To kaga wajen mataki bakwai ne, kuma matakai kuma yanzu in misali ka ce za ka yi na Tiga ko Gari, na farko ka nuno mana takardar da 2 bisa ukun gaba ɗaya 'yan majalisun jiha da reps da na sanatoci. Za ka ce sanata ɗaya ne, to mu ce shi ya yarda ma. Members in House of Reps, in misali a Tiga ƙananan hukumomi 12 ne, akalla sai ka kawo mutum tara sun yarda, tunda 2 bisa uku ake nema. In tara ne, akalla sai ka kawo shida sun yarda, sun sa hannu akan takardar. In ƙananan hukumomi 12 ne a gurin, ko kuma mu ɗauka ƙananan hukumomi tara ne, sai shida sun yarda. Duka sai ka samu ukun nan kafin ma maganar ta je majalisar. Nan kuma majalisar wakilai ne suke magana, Senate ma kwata-kwata ba su yi magana akan maganar ba. Sannan sai ka zo daga nan kuma sai ka dawo ka yi referendum, ƙuri'a jin ra'ayin mutane. Nan kuma a samu 2 bisa ukun gaba ɗaya mazauna wannan gurin da ake magana a kai. Sannan sai aka yi jihohi, nan kuma a samu majoritin jihohin Najeriya duka sai sun yadda.
Aiki ne ja.
To amma mai wata majalisar wakilai har ma an zo ana debate, ba constitutional amendment issue ba ne wannan kawai. In kuma constitution yanzu lauya ɗaya yana zuwa kotu ma, kotu za ta dakatar da duk wannan shirmen da ake, dan shirme ne kwata-kwata, ba a biyo ka'idar ba.
Kuma duk jihar da baka bata da wasu suna nema baka ba su nasu ba, ba za ta amince da wannan ba. Kuma da ke daga gwamnoni sun haɗa baki sun ce babu wanda zai, babu wacce za ta wuce, shikenan duk majalisun ƙananan jihohi za su yi watsi da abu
Sosai kuwa.
Shi yanzu abin nan, gwamnan Kano karen hauka ne ya cije shi zai zo ya sa 'yan majalisu su zaɓi wannan abin a raba masa jihar tashi?
Ka gani, ai wata jihar Bulama ko kamar jihohi irin su Kano, wannan size ɗin shi na da ci abin da ya bunƙasa su.
Shi ne ma ya ƙara musu muhibba da girma da wane ne.
Da muhibba da girma da ci gaban ma. Ka gane abun Bulama, Kuma idan so kake ka ce wai akwai buƙata ko ta yi girma ko wani abu, kamar yadda na faɗa a bayani na, ka ƙara ƙananan hukumomi ko da wani sunan. Ka gane, kamar yadda Tinubu ya a Lagos suka ta faɗa da
Tinubu ai na Lagos shi ƙaramar hukuma ya so yi da Obasanjo ya hana ne, sai ya mai da su development council.
Eh, kuma ai duk abin da waɗancan suke yi, Bulama, haka su ma suna yi.
Haka ne.
Ekiti ma ba suna da su ba?
A ko mu ma a Yobe ma akwai, ai a Yobe ma akwai irin wannan.
Yawwa, so za ka gani ka kai ci
Baya dai ina ga kamar sun daina amfani sosai.
Kusa da jama'a.
Ko American ka kalli manyan jihohi irin su New York, ai kaga su New York, Florida, ka gane da ai suna da sun fi tasiri saboda girman su da ƙarfin tattalin arzikin su da waye yana da wannan girman, yana mutane jihohi suna da shi.
Ƙwarai kuwa.
To Allah ya sa mu dace, kawai dai mutane su gane ƙirƙirar jiha dai a farar hula sai dai lokacin soja. In ka kula ba ga wani ba ne yayi 12, aka zo aka mai da su 19, aka zo aka mai da su 30, daga baya suka zo suka zama 36 wanda muke da su yanzu. Ina ga 96 ne ƙarshe ko?
Abacha ba?
Eh, 96 ne ƙarshe. Kaga daga nan ai ba ai wata kuma a baya ma mulkin soja bai taɓa yin jihohi ba, ba zai iya ba. Mulkin farar hula bai taɓa jihohi ba, ba zai iya ba. Saboda tsarin da aka saka dan kar a yin ne aka saka waɗannan wato sharruɗa masu tsauri ba za su cika ba. Ina ganin mu sa Gaza da Trump a mala, tunda dai abu ne da ba wucewa zai yi ba. In Allah ya yarda makonni masu zuwa ma, tunda ana ta maganar wannan wato maganar ceasefire ɗin nan da kuma matsalar dai tana nan inda take ko bata cinye ba. Ina ga wancan mako ma mutane su yi haƙuri, mun ɗan fara maganar.
Ina ga Bulama, ko in aka ajiye abu a mala, inda hali sati mai zuwa a fara da shi ko ya ne a ɗan.
To ai matsalar ne, edita, dole ne ka fara da national news kafin ka shiga international. Kaga Gaza da abin nan, kaga ko ya dai international.
Ai matsalar shi ma wannan kusan kamar national ɗin ne ai.
Oh, Gazan ne?
Imana.
To shikenan.
To ai ya shafi mutanen mu ai kaga shine ai.
Gaskiya wato matsalar mu da take kusa da mu tafi zama abin nan.
Shikenan, to mako mai zuwa bari mu gani in ba an samu abu mai ƙarfi sosai sosai ba, sai mu saka wannan.
Dan dai a tattauna din, saboda in aka ƙarasa shi a ƙarshe ba dole ne a samu lokacin da za a tattauna shi.
Musamman in dai topics huɗu ne, kuma musamman edita Jafar in kana nan, ka ce laifi na ne ni da kai. Abin nan ni na ga babban laifi na shine ba na iya dakatar da kai.
A kana dakatar da kowa ai, Bulama.
To dole mu tsaya a nan kuma yau da rabi din daidai muka tsaya. A madadin shi edita Jafar Jafar ɗin. Edita, na san mun ce mu tsaya a nan, amma don girman Allah gwamna Zulum ya duba mutanen nan. Ya duba mutanen nan. Mutanen nan za an jefa su cikin bala'i already. Gidajensu an riga an rushe, ba maganan a sake ginawa. Amma gwamnati za ta iya taimakawa wajen rage wahalarsu da wahalar iyalansu. Kuma mutanen nan yanzu haka bala'in da suke ciki Allah ne kawai, babu abu mai tada hankali kamar gurin zaman ka rasa, musamman kana da iyali. Yanzu wani kila matarsa saura sati 2 ta haihuwa, an tashe ta. An tashe su, ina za su shiga? Sannan gwamnan Kano da sarkin Kano da suka yi wannan abin na Rimin Zakara, kiran da za mu yi shine kar su bar maganan ya wuce daga labarai ya wuce shikenan kuma sai a bar magana sai bayan shekaru kuma magana ta sake dawowa. Alƙawuran da suka yi su yi ƙoƙari su cika. A madadin edita Naziru, wato tsohon shugaban BBC a Najeriya, kuma tsohon babban shugaba ko kuma babban editan Daily Trust ita ma ta Najeriya, kuma yanzu mai digirin digirgir a jami'ar Westminster da ke nan London, da edita Jafar Jafar, shi kuma shugaban gungun jaridun Daily Nigerian Hausa da Turanci, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله، والحمد لله رب العالمين.